وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
To kusan ɗazu yana gaya su waɗanda aka suka yi sujuda daga cikin bokayensa ce la'uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin. To yanzu an je an yi hukunci an gama, yanzu saura Musa da mutanensa masu imani. Sai ministocin Fir'auna masu faɗa aji sai suke ba shi shawara, suke tambayarsa. Wa qala al mala'u min qaumi fir'auna, sai masu faɗa aji manya-manyan mutane daga cikin mutanen Fir'auna sai suka ce da shi atadhar Musa, yanzu aka ƙyale Musa ne a haka? Wa qaumahu, shi da mutanensa, liyufsidu fil ardi, su yi ɓanna a bayan ƙasa. Watan bautar Allah kaɗai shine ɓanna. Yanzu kenan shi Fir'auna yana ganin cewa watan suna ɗaukar cewa kamar yanzu Annabi Musa ya kawo ɓanna ne tunda ya ce a bauta ma wani Allah banda Fir'auna. Shi yasa a can yake cewa inni akhafu an yubaddala dinakum aw an yuzhira fil ardi fasad. A cikin Suratul Ghafir Fir'auna yake cewa ni ina jin tsoron kada ya musanya muku addinin ku na bautata ko kuma ya bayyana da ɓanna a bayan ƙasa. To shine yake cewa liyufsidu fil ardi, zaka bar sai shiga da ɓanna a bayan ƙasa, wai tauhidi ne ɓanna. Wa yadharaka wa alihatak, su ƙyale ka kai da ainihin gumakanka a waye gari ba abun da watan yake da alaƙa da su. Domin an ce Fir'aun bayan kasancewarsa shi ya ce shi ne Allah babba, sannan ya wajabta wa kowa, aka yi gunki mai siffarsa, aka kai wa kowa a gidansa, kowa sai ya aje a gidansa, yana wakiltar Fir'auna. So in ka bauta masa, in ka zo ka bauta masa a nan, in ka koma gida kuma ka ci gaba da bauta, in kana da buƙata ka roƙe shi. Shine suke cewa to zaka ƙyale su, su ƙyale ka kai da ainihin gumakanka. Qala, sai Fir'auna ya ce sanuqattilu abana'ahum, ƙyale su kawai, za mu kakkashe, za mu dinga kar, za mu dinga yanka, muna kashe mazajensu, wa nastahayi nisa'ahum, mu ci gaba da rayar da matayensu. In kun tuna tun Annabi Musa yana ƙarami ake yanke mutu, ake yanka ‘ya'ya maza, kuma har yanzu ba a daina ba. Duk da wannan abun da shekara 30, yanzu an ƙara 10 sun zama 40, amma har yanzu yanka mutane ake yi, wai kada a haifi wanda zai karya masa mulki. Wannan shine dalilin da yasa ya ce duk wata mata a cikin Banu Isra'il, ƙabilar Ibraniya da ta ɗauki ciki, lalle a yi gadinta, idan ta haifi ɗa namiji a yanka, in mace ce a bar mata kayanta. To amma Allah kuma shi yana da hanyoyi daban da zai iya baiwa mutane, sai ya sanya mahaifiyar Annabi Musa ta ɗauki cikinsa, ko mijin bai sani ba in ba don ta gaya masa ba. Ciki bai kumbura ba, bai tashi ba, ba amai, ba tashin zuciya, ba laulayi, ba kasala, ba komai, ba wata alama cewa tana da ciki. Har haifuwar Annabi Musa ba wanda ya fahimta tana da ciki. Shi yasa a Suratul Qasas da ta haife shi a cikin ɗaki, sai Allah ta'ala ce to mun baki dama in kina so ki rene shi, amma in kina jin tsoro, wa auhaina ila ummi Musa an ardi'ihi, muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa cewa ki shayar da ɗanki ki renonsa, ba abin da zai same shi. Amma fa idza khifti alaihi, idan kin ji tsoro a kansa kar a zo a kashe maki shi, kina jin tsoro ba za ki iya ba, fa alqihi fil yammi, je ki jefa shi a cikin teku. Wala takhafi wala tahzani, kada ki ji tsoro kuma kada ki yi bakin cikin rabuwa da shi. Inna raduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin, lalle za mu dawo maki da shi kuma za mu sanya cikin manzanni. Haka kuwa ta yi. Aka ce ta je ta samu wani mai kafinta wanda an ce Hisqil ne, wanda daga baya ya zo ya zama cikin annabawan Banu Isra'il. Amma kafin sannan ta same shi ta ce da Allah ina so kamar ɗan akwati irin ɗan ƙarami wanda zan ɗan bebi haka. Ya ce bebi kuma? To ina zuwa. Sai ta sama gidan Fir'auna. Ya ce bari ya je ya faɗa don kada ta taso, tun da bebi za ta ɓoye wannan, kada taso a zo a ce shi ma yana cikin conspiracy kenan. Da shi aka yi conspiring aka rayar da ɗa.
Sai ya ta sama gidan Fir'auna ya je kai ƙararta, ga wata mata ta zo ta ce in mata akwatin bebe, don haka a bincike ta in ɗa ne ta haifa, kuma Ibraniya ce. Yana zuwa fadan Fir'auna ya shiga ya yi magana, sai Allah ya rufe bakin, harshe ya ƙi magana, ya kasa magana. Shi wannan me yake so? Kawai sai ya fita. Ya fito kuma sai harshe ya saki, sai ya sake komawa. Yana komawa kuma harshen ya sake naɗewa, ya kasa magana. To a na uku ne fa sai Hamana ya ce, to wannan kana son kai kare na sarki kenan, ya za ka zo kawai gaban sarki kana hmm kamar wani kare? Sai Fir'auna ce, bashi za mu yanka shi. Ai da ya fita ya ce, to wannan matar ƙara in je mata akwatin na zaman lafiya na kenan. Ya je mata akwati, ce nawa? Ya ce a riƙe kuɗi. Me yasa? Ta ce a'a. Ya ce ba komai. Ta je ta ɗauki ɗan kamar yadda Allah ya umarce ta, ta sa akwatin da zaninta, ta sa akwatin kuma ta je ta sa shi a kogin Nil. Kogin Nil ya ja ruwa, ruwan kogin Nil ya ja wannan akwati har zuwa fadan Fir'auna, tunda ya zo ya bar fada cikin gari, ya zo ya gini akan ruwa, akan kogin Nil. Wasu na cewa shine farkon da ya fara gini akan ruwa, kamar yadda muke gani a Lagos a yanzu, tsakiyar ruwa, a ce ruwa na gudana ƙarƙashin gidanka. To shikenan, ana fada sai aka hango akwati. Nan take fadawa suka ainihin fada, aka je aka ɗauko akwatin nan. Ana zuwa sai aka tarar da yaro. Fir'auna ce an yi gudunmu ne kuma ba a tsere muna ba, ai ba a tsere muna. To ana nan kafin ka ankara, ashe ita matan Fir'auna Asiya, wadda take ita musulma a cikinsu, wadda ta ce Allah ya gina mata gida a cikin aljanna, sai ta ce ta ji labarin cewa an tsinci wani akwati da wani yaro. Sai ta ce aiko na so in ga yaron nan. To First Lady ta ce tana son ta ga yaro, ai kaga dole Mr. President ya ce a kai mata gani. Ana kawo, sai Allah ya jefa tsananin son yaron a zuciyarta, ta ji ba abin take so kamar yaron nan. Sai ta ce tana son ganin sarki. Yana shiga ta ce wannan yaron me zai sa ka bar man shi mana in rene shi, ko ma mu riƙe shi matsayin ɗa tun da ba mu da ɗani da kai. Faltaqatahu ala fir'auna liyakuna lahum aduwan wa hazana. Mutanen Fir'aun suka tsinci Annabi Musa domin ya zama maƙiyi gare su kuma ya zama baƙin ciki gare su. A can sai Allah ya ce wa qalat imra'atu fir'auna qurratu aynin li walak. Sai ita matan Fir'aun ta ce ai wannan yaro zai zama abun farin ciki gare ni da kuma kai, ai abun da ya kamata ka bar man shi, asa an yanfa'ana, ta yi nan gaba ya amfane mu, aw nattakhidahu waladan, ko mu riƙe shi a matsayin ɗan mu. Yace a'a, wannan ina tsoron kare ya kasance shine wanda ake magana zai karya mu. Ta ce ba wannan ɗan jariri, kana babba da kai, duk girman nan naka jariri ya tsorata ka. Ta dai matsa aka bar mata Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Kaga yanzu an zo da shi har gidan da ake gudun kar haifi ɗa ya karya mulki. Ba abin da Allah ba zai iya ba. Baka isa ba in Allah ya ce zai kai wani ga matsayi ka tare shi, baka isa ba. Annabi Musa ya rayu. To inda Allah ta'ala yake da hikima kuma da ƙarfinsa da buwayarsa, yanzu wa zai shayar da shi nono? Tun da gashi ma First Lady ta ce ya zama ɗanta, ya zama adopted son. Don haka aka yi sanarwa ce ana neman masu shayar da nono a gidan sarki. Yanzu a ce gidan baba ana neman gidan mai shayarwa, ai sai kaga layi da applications. To limanci ba ai application ba ta shayarwa. Nan take aka dinga bin layi, amma Allah ya hana Annabi Musa ya sha nonon kowa. Wa haramna alaihi al-maradi'a min qabl, sai muka haramta shan nonon kowa. Shikenan labari ya kawo zuwa ga mahaifiyarsa. Akwai sister sa, senior sister na elder sister tashi, ana ce da ita Maryam. Ita a wannan lokacin shekaranta 7, saboda tana da wayo. Sai Allah ya ce wa qalat li ukhti qussihi, sai ta ce wa ƴar uwar nasa je ki nemo mana labarin sa, je ki duba yare ne aka ce an tsinta gidan sarki ko namu ne. Tunda ta san zanin, tana zuwa kuma ta tara shi ne. Fa basurat bihi an julmi, sai ta dinga leƙawa, tana leƙa har ta gano. Sai ta ce hal adullukum ala ahli baitin, ko kuna so in nuna muku waɗansu mutanen gida, yakfulunahu lakum, wanda za su shayar muku da wannan yaro, wahum lahu nasihun, za su kasance masu tausayinsa. Aka ce to je ki nemo. Sai ta zo ta gaya maman gashi gashi gashi, kuma an ce ma ki zo ki shayar. Tana zuwa sai ta kama Ɗan ta bashi nono, dama nonon uwarsa ne, sai ko ya kama sha. Hamana ce, ko dai ɗanki ne? Ta ce, a'a, ina dai da zaƙin nono ne. Fir'auna ce, wallahi sai an gwada, a je a kawo jirajirai a gwada, in ba haka ba ɗanki ne. Ana kowa kawa, kowa aka ba sai ya sha. Ya ce, to mun yadda. To Allah ake wa wayo. Haka ya girma. Aka ce, to yanzu ina ne gidanki? Ta je tana, aka ce wannan gida ya yi ƙauyanci, gidan talakawa. Ya za a yi ɗan sarki ya zauna gidan talakawa? Ki je duk gidan da ke so Masar, mun yi revoking mun baki. Waɗannan su ne international revokers. Wannan ko rufa bai kai su revoking ba. Don haka aka ce an yi revoking, ta ce a'a. Ya ce to a je a gyara gidan nata. Aka gyara mata gidanta, ga salary, ga abinci, kuma ga ɗanta. Ina ruwan Allah? A biya ta albashi ta shayar da ɗanta. Haka ta zama 'yar cikin gidan sarki, ta shiga yadda take so, sadda take so, kuma yadda duk take so, ba mai tare ta, don ita ce mai renon ɗan gidan sarki kuma ɗanta ne. Haka yaron nan har ya shekara 2, har ya fara rarrafe. Aka ce sanda yake rarrafe, according to Isra'iliyat, ya je yana tafiya, sanda yake rarrafe, tun da ɗan sarki ne, in ka kuskura Annabi Musa ya zo wajen ka yayi kuka, ka shiga uku, yanka ka za a yi, a ce ka mutsune shi ne saboda haushin sarki. Saboda haka da ya taso sai ka fara hasbunallahu wa ni'mal wakil, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ka samu gama lafiya da wannan. In ka kuskure ya kuka, an gama da kai. Haka ya rayu ɗan gata. To wata rana aka ce sai ya taka wannan kujerar mulkin, tunda tana da step, sai ya taka ya hau kan mulki. Da ya riƙa gemun Fir'auna, irin zafin da ya ji, aka ce ya dinga tusa. Sai ya shigo a fusace yana cewa ita Asiya, wannan yaron ba yaro ba ne. Ta ce, a ba yaro ƙarami na rarrafe? Ta ce, wannan ne? Ya ce, wannan da yaro riƙon nema ko ƙato 70 zai kai ƙarfinsa. Ya dai matsa, ta ce, to kaga bari a gwada a gani, za mu ajiye dabino da kuma garwashin wuta. In ya ɗauki dabino ya ci, to mun yarda, eh, shi ɗin ne, sai ka duk abin da za ka yi. Amma in ya ɗauki garwashin wuta, to shi kenan ba shi ba ne. Ka san Fir'aun da wawanci. Ya ce to shi kenan. Aka aje dabino da abin nan da wuta. Ya zo ya sa hannunsa ya ɗauki dabino, aka aiko Jibril kawai kaɗe hannunsa, sai ya ɗauki garwashin wuta sai ya jefa a baki. Ya yi wata irin ƙara, Fir'auna ya yi dariya, ya yi dariya, ya ce yawwa, to yanzu muka gane. To wannan shi yasa harshen sa ya naɗe, baya iya magana ta fita. So yana stammering, idan yana magana ba ta fita. Shine yake cewa rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya Allah, ka sauƙaƙa ma al'amari na, ka buɗe ƙirjina, ka warware haƙullin da ke kan harshe na don mutane su fahimci magana ta, don ba a fahimta. Shine malamai suka ce wannan aya ana iya tawassuli da ita a karanta a cikin zuma domin a yi maganin stammering, insha Allahu rabbul alamin. To yanzu kun ji gashi an kai masa kayansa. To tun fa wannan lokacin ake yanka 'ya'ya har zuwa Annabi Musa ya shekara 30 a gidan nan, har kashe Kibɗi, har gudun hijirarsa, har dawowarsa, ana ci gaba da yanka. Shi ne ce sanuqattilu abana'ahum, za mu ci gaba da yanka mazajensu, ‘ya'yansu maza, wa nastahyi nisa'ahum, sannan mu rayar da ‘ya'yansu mata, wa inna fawqahum qahirun. Dama mu ne a saman su, ai mu ne marinjaya a kansu. Kaji fa, fawqahum qahirun, mu ne marinjaya a kansu. Qala Musa liqaumi.
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين.
To tunda ana azabtar da su ne su mutanen Annabi Musa, yanzu kaga dama suna cikin bauta, an bautar da su, tunda yanzu an yi juyin mulki, an kifar da gwamnatinsu, kuma ba 'yan gari ba, Annabi Yusuf ya kawo su. Sai aka waye gari an bautar da su, duk wani aikin wahala su ake ɗorawa. To sai kuma gashi Annabi Musa ya zo da abu sabo, azaban ta ƙaru. To shine Annabi Musa yake ba su haƙuri. Wa qala Musa, Annabi Musa ce liqaumihi, ga mutanensa, ista'inu billahi, ku nemi taimakon Allah, wasbiru, kuma ku yi haƙuri. Wannan hali da kuke ciki, ku yi haƙuri, ku ta addu'a, Allah ya kawo mana agaji da taimako daga wajensa. Innal arda lillahi, domin haƙiƙa a ƙasa ta Allah ce, Wannan gari da kuke gani sai kun gaje shi, domin ƙasa ta Allah ce, yurithuha man yasha, yana bayar da gadon ita ƙasar ga wanda ya ga dama. In ya ga dama ya sai a ɗauko mutumin da ba a san da shi bai niyya ba, an ɗa shi gwamna. Guda nawa aka yi yanzu? Ko gwamna Zulum ai bai taɓa tsammanin za a kira shi a ce takarar gwamna ba, amma gashi ya zama gwamna har an second term. Innal arda lillahi yurithuha man yasha, yana gadar da ita ga wanda ya ga dama min ibadi, daga bayinsa. Sai ce wal aqibatu lil muttaqin, amma ƙarshe mai kyau, kyakkyawan ƙarshe yana ga masu tsare dokokin Allah. Masu tsoron Allah su ne za su gama lafiya, su yi kyakkyawan ƙarshe duniyarsu da lahirarsu. Sai suka ce me?
قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا. قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Qalu, sai suka ce, bayan Annabi Musa ya ce su yi haƙuri su nemi taimakon Allah, sai suka ce udhina min qabl an ta'tiyana, an cutar da mutum kafin ka zo mana, bi ma'ana kafin ka zo da risala ta manzancin nan naka, dama cutar da mu ake yi. Wa min ba'di ma ji'tana, kuma bayan ka zo mana gashi an ci gaba da cutar da mu. Satan suna da nuna complain nasu na irin watan halin da suka samu kansu kafin Annabi Musa ya dawo da annabta da kuma bayan ya zo da annabta. Qala, sai Annabi Musa ce asa rabbukum, tabbas Ubangijinku an yi hulika aduwakum, zai halaka wannan maƙiyi naku. Kaga an mai wahayi kenan za a halaka Fir'aun. Wa yastakhlifakum fil ardi, kuma zai khalifantar da ku a bayan ƙasa, ya dawo maku da mulkin. Fa yanzura kaifa ta'malun, ya ga me za ku aikata, ya gani za ku yi kuma zalunci ko yaya. Walaqad akhadna ala fir'auna bis-sinin.
ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون.
To yin sai Allah yake son ya jarabi mutanen Fir'auna ko da za su dawo. A can baya ya ce akhadnahum bil ba'sa'i wad darra la'allahum yadarra'un, cewa duk wata al'umma da ta zo akan aika, akan jarrabe ta da waɗansu hali na tsanani da cututtuka ko da sun kaskantar da kai. To sai ake son a jarrabi mutanen Fir'auna ko da sun san da Allah su dawo. Shine ya ce walaqad akhadna ala fir'auna, haƙiƙa mun kama mutanen Fir'auna bisinina, da shekaru na fari, babu ruwa kwata-kwata, ɗaya kenan. Wa naqas min thamarati, sannan bayan ma an saukar da ruwan kuma ka jarrabe su da tawaya na ƙasa na ainihin 'ya'yan itace, suka yi shuka kuma ta ƙi kyau. To amma me ya faru lokacin da aka jarrabe su da fari? Sai suka je wajen Fir'auna, to Allah gashi kuma babu ruwa muna son, ce muna sani shi'umcin Musa ne, muna son mu gaya muku cewa Musa ya ja muku fitina, duk wannan abun da ya zo shi yasa muka ƙi yin ruwa. Kuma bayan an kawo sai ya ce to ku je, in na huce zan muku ruwa. Sai ya kira Annabi Musa ya ce Musa, ka je ka roƙi ubangijin nan naka, alƙawarin da ya maka cewa yana karɓa addu'anka, to in dai aka kawar da wannan farin aka yi mana ruwa za mu yi imani, kuma za mu bar Banu Isra'ila su bi ka ka ta tafiya inda kake so da su. Sai aka kawar da farin, mutane suka zo godiya, sarki mun ga ruwa mun gode. Ce dama muna sane, eh mun muka yi ruwan, muna sane. Aka sake jarraba su kuma bayan ɗan lokaci kuma suka saba alkawari, ba su yi imanin ba, ba su bar Annabi Musa ya tafi da Banu Isra'il ba. Sai Allah ya sake jarraba su da garuwan, amma kuma me, babu 'ya'yan itace, an yi shuka ta ƙi kyau. Aka kai complaint, ce muna sane za mu gyara muku, amma sharrin Musa ne, da Musa zai bar gari da mun muku kaza, da mun muku kaza. Muna son mu nuna muku cewa mu ne Allah ba Musa ba, Allah Musa ba kowa ba ne, da shi kowa ne ai da ya ba ku mana, inda gaske ne shi Allah ne to yayi ruwan mana. To kuma sai ya kira Annabi Musa ya sake roƙonsa, in dare kuma ya je roƙi Allah, Allah kada ka kunyata ni, Allah na san kai mai iko ne, ya zal jalali wal ikram. Yayi ta fadanci, aka kawar da wannan, suka sake koma kafircinsu, duk alƙawarin da suka yi sai su saba.
Ya ce an yi haka ne la'allahum yadhakkarun, ko da sun wa'astu, watan sun an jakunan, ko da sun dawo kan hankalinsu. Amma me zai faru? Fa idza ja'atuhumul hasanatu.
وإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Takalmi gyara mai takalmi. Na'am, fa idza ja'atuhumul hasanatu, duk sanda abu mai kyau ya zo masu, aka ɗauke masu musiba. Qalu lana hadai, sai su ce namu ne wannan, mu muka yi. Sai Fir'aun ce ai mu muka yi ruwan, mu muka kauda kaza, mu muka yi kaza. Wa in tusibhum sayyi'atun, amma duk sanda mummuna abu ya same su na fari ko na rashin 'ya'yan itace, ya tayyaru bi Musa, sai su yi camfi da Annabi Musa, superstition, su yi camfa Annabi Musa wa mama'au da wanda suke tare, su ce sharrin su ne, ai su suka jawo wannan fitinar. Ala, sai Allah ya ce ku saurara, inna ma ta'iruhum inda Allah, lalle camfin su da suke yi ɗin nan yana wajen Allah, Allah ya san me suke yi, walakin aktharuhum la ya'lamun, amma da yawa yawan su ba su sani ba. Wa qalu.
وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين.
Wa qalu, kuma suka ce mahama ta'atina bihi min ayatin, kai Musa bari mu gaya maka duk irin abin da za ka mana na ayoyi, litasharana biha, wai don ka sihirce mu da shi. Ai mun gane sihiri kake, wannan farin sihiri ne, wannan rashin fitowar shuka duk sihiri ne, mun gane maka. To duk abin da za ka zo mana da shi litasharana biha, domin ka sihirce idanuwan mu da shi, ka hana mu, fama nahnu laka bi mu'minin, mu ba mu kasance masu imani da kai ba, za mu yi imanin ba. Sai Allah ya ce me?
فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
To yanzu an ɗancin ayoyi guda biyu sun gabata, gashi nan yanzu an yi musu abin nan fari, ba su yi imani ba. An tawaye ainihin shukan da suka yi taƙi kyau, sun ƙi su yi imani. To sai aka jera musu aya bayan aya. Allah ce fa arsalna alaihim tufana, sai muka aika masa cikowa, watan flooding, watan ambaliyar ruwa. Garin Masar kaf aka sa Nil ya cika shi duka. Amma wani hikimar Ubangiji, ruwan ya ƙi shiga unguwar Bani Isra'ila. Wannan ba ikon Allah ba? Ikon Allah. Aka zo aka samu Fir'auna, ga kogin Nil ya ci ko mana kaza, ya ce muna sane, mu muka sa ya zo. Don saboda Musa ɗin nan ya ƙi ya dawo ya bauta muna, shi ya ja muku, ku je ku shawarce shi ya daina bauta wani in ba ni ba, yanzu za mu gyara. In suka tafi kuma sai sa a kira mai Musa, ya Musa da ulana rabbaka bima ahad indak. Musa, ka kira mana Ubangijinka alƙawarin da ya maka na karɓa addu'arka, la in kashafta annar rijiza, in dai ka kuraye wannan masifa da gare mu, wannan flooding ya tafi, la nu'minanna laka, to za mu yi imani da kai. Wala nursilana ma'aka bani Isra'il, kuma za mu saki banu Isra'il su be ka din. Aka zo aka kawar da flooding, kogin Nil ya jaye ruwansa, suka koma kafircinsu. Aka sake aikowa waljarada, next one kuma bayan ɗan lokaci sai aka sako fara, grasshopper. Duk inda ka yi fara ce, in ka buɗe baki ta shige ta buɗe ƙambolinta, in ka dafa abinci da fara, in za ka kwanta da fara, in za ka lulluɓa da fara, da safe in za ka buɗe fari sun cika bakin ƙofa, in ka buɗe kuma su cika ɗaki. Aka je aka kai complaint wajen Fir'aun, ce muna sane sharrin Musa ne, ku je za mu gyara, in ya gyara ku je ku shawarce shi. Ya sake kiran Annabi Musa, roƙa mana Allah. In aka roƙi Allah kuma alƙawarin sake saɓawa. Bayan ɗan lokaci aka sake sako wata ayar wa wal ƙummala, aka sake sako masu kwarkwata, ƙeya, me sunanta, lice ko lice, duk ga sunan ko ina sai ƙaiƙayi yake yi, tana duk ta cika masu kai da sauransu. Suka sake zuwa wajen Fir'auna, ya sake the same magana.
Ya sake roƙon Annabi Musa, Allah ya ɗauke, suka sake koma kafircinsu. Sai aya ta ƙarshe, wadda faɗi ta kusa da ƙarshe, sai kuma aka sau kwaɗi, kwa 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 kwa, Masar ta cika da kwaɗi. Unguwan Ibraniyawa, unguwan mutanen Fir'auna, ko ina cike yake da kwaɗo. In za ka kwanta, ka kwanta da kwaɗo yana kwa kwa, ya hana ka bacci. Ƙofar ɗaki kwaɗo, cikin ɗaki kwaɗo, in za ka dafa abinci kwaɗo ya tsalle ya faɗa ya mutu a ciki, kuma dole ka ci. Haka suka sha fama. Aka sake komawa Fir'auna, ya yi izgilin da yake, ya roƙi Annabi Musa, aka janye, ya sake komawa kafircinsa. Sannan na ƙarshe waddama, aka sako masa jini. Duk ruwan da za su sha sai ya koma jini. Amma Banu Isra'il za su sha ruwansu lafiya, amma mutanen Fir'auna duk ruwan da suka ɗauko sai ya koma jini. In ka sha ƙarni ya dame ka, kai amai. In sun je wajen Banu Isra'il kusan mana ruwa, in an miƙa maka kana kaiwa baki ya zama jini. Bai zama aya ba, amma duk zai bai zama darasi ba. Fir'auna ya koma izgilinsa, ya ce shi ya yi, za ya janye, ya roƙi Annabi Musa, aka kawar da abun, ya saba alkawari. Sai ce Allah ya ce ayatin mufassalat, ayoyi ne bayyananu muka aiko su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya na bin ɗaya. Amma duk da haka fastakbaru, sai suka yi girman kai, wa kanu qauman mujrimin, suka kasance mutane masu laifi, in ji Allah. To sai ya ce mai
ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل.
Ina. Walamma waqa alaihim ar-rijzu, duk sanda wani bala'i ya sauka a kansu, aka saukar da aya kamar yadda aka saukar da fari da tawayan akwano abin nan da kwaɗi da shi fara da sauransu. Duk sanda irin wannan azaba ta sauka a kansu, qalu, sai ya Musa da ulana rabbaka, ya kai Musa, roƙa mana Ubangijinka, in ji Fir'auna, bima ahida indaka, saboda alƙawarin da kake da shi a wajensa, cewa la in kashafta annar rijiza, idan ka kwaranye mana wannan masifar, wannan azabar da muke ciki, la nu'minanna laka, wallahi za mu yi imani da kai, wala nursilanna ma'aka bani Isra'il, kuma wallahi za mu sallami Banu Isra'il su tafi tare da kai. Wannan shine alƙawarin Fir'auna, amma yana cikawa?
فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون.
Fir'auna baya cika alƙawari. Falamma kashafna anhum ar-rijza, duk sanda muka kauranye wannan azabar, wannan musifar, wannan jarraba, wannan ayar da gare su, ila ajalin, zuwa wani lokaci, hum balighuhu, da suka kai suna ganin sun isa, sai ce idahum yankuthun, sai ga suna masu karya alƙawari, suna masu warware alƙawarin su, ba sa cikawa na cewa za su yi imani din. In ma ba ku yi imani ba, ku bar Banu Isra'ila su tafi inda suke so. Allah ya ce su kenan suka fusata, fantaqamna minhum.
فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
A cikin Suratul Zukhruf Allah ya ce falamma asafuna taqamna minhum, lokacin da suka fusata mu, suka kai mu ƙarshe, suka sa mu kai fushi, inji Allah, in taqamna sai muka kama su. Shine ce fantaqamna minhum, sai muka kama su, fa aghraqnahum fil yammi, sai muka nutsar da su a cikin teku. Can kuma ya ce falamma asafuna taqamna minhum fa aghraqnahum ajma'in, muka ainihin nutsar da su gaba ɗaya. Bi annahum kadzabu bi ayatina, domin kuwa sun ƙaryata da ayoyinmu, wa kanu anha ghafilin, sun kasance marafkana daga bin ayoyinmu, sun ƙi su bi su dawo da hankali zuwa ga bin ayoyin namu. Amun ba su aya ɗaya, biyu, uku, har guda tara. Shine Allah ya ce wa laqad atina Musa tis'a ayatin bayyinat, haƙiƙa mun baiwa Annabi Musa ayoyi guda tara da ya kamata Fir'auna ya imani shi da mutanensa. Kaga na farko akwai mai sanda mai zama mai macijiya, akwai hannu mai zama haske ko, sannan ga ainihin sinin, shekaru na ainihin fatara na rashin ruwan sama. Sannan aka zo aka yi tawaya na mai na ainihin hatsi, ba an yi shuka ta ƙi kyau. Saura nawa? Biyar ko? Fa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafada wad dama Ayan da wannan sun zama tara. Satis ayatin bayyinat, haƙiƙa mun bayo Annabi Musa ayoyi guda tara. Yace fas'al bani Isra'il, ka tambayi banu Isra'ila, idh ja'ahum, lokacin da ya zo masa shi Annabi Musa da ayoyin. Faqala lahu fir'aunu inni la adhunnuka ya Musa masura. Sai fir'auna ya ce ni ina zatonka, ina kyauta zaton kai Musa kai lalle dan sihiri ne. Qala laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ard basair. Sai ce Annabi Musa ce hakika kai ka sani ba wanda ya saukar da wannan ayoyi face ubangijin sammai da ƙasa, kuma ya saukar da sun zama abun basira, abun tunani. Wa inni la adhunnuka ya fir'auna mathbura, kai kuma fir'auna ina kyauta zanta kai halakakke ne. Fa arada an yastafizahum min al-ardi fa aghraqnahu wa man ma'ahu jami'a. Suka yi nufin su ainihin kama su, su halaka su, su wahal da su. Allah ce sai muka nutsar da su gaba ɗaya. To ya aka yi nutsarwa? Ta kai masifa, ta kai masifa, Annabi Musa an hana su zaman lafiya. Yadda kaga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an hana shi sallah a Makka, kai kalmar shahada ma bala'i ne. To haka Annabi Musa da mutanensa. Shi yasa Annabi Musa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna da things in common. Hatta Qur'ani da Attaura akwai similarities da yawa a ciki. Ɗaya daga ciki akwai Suratul Mulk. It's the same sura Al-Qur'ani, the same sura, the same suna, the same content a cikin Attaura. To akwai similarities. To yanzu Annabi Musa, Allah ta'ala ce wa aihina ila Musa wa akhahu Harun wa Harun. Sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa shi da ɗan uwansa Harun cewa watan ku dinga sallah a cikin gidajenku, waj'alu buyutakum qibla, ku sanya gidajen su su ne alqibla, ku yi ta sallah duk inda kuke a cikin gidajen, tunda an hana ku fitowa. Kaga Allah yana da ikon ya sa su fito din, duk wanda ya zo kama su a halaka shi. Amma saboda me? Ana tadrij, watan abi a hankali a hankali, ko za a samu imanin Fir'auna. To da abun ya kai, an ce wata rana Fir'auna ya sa an yanka waɗansu banu Isra'ila guda 100 da wani abu, su mai komai ba. To abun ya fusata Annabi Musa. So yana sallah shi da ainihin Harun, sai suna addu'a: rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya, rabbana liyudillu an sabilik, rabbana damis ala amwalihim washdid ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al-alim. Suratu Yunus. Ya Ubangiji, kai ne ka baiwa Fir'auna dukiya a wannan rayuwa, ka bashi kayan ado, ka bashi dukiya, ka bashi komai, ga sunan suna batar da bayanka daga hanyarka. Ya Allah, abin da muke roƙo ka shafe dukiyar tasu, kuma ya Ubangiji ka ɗaure zukatansu, ba ma son ma su yi imanin, hatta yarawul azab al-alim, har sai sun ga azaba mai raɗaɗi. Shi yasa aka hana Fir'auna imani, sai me? Sai da ya ga azabar kuwa. Allah ce kada ujibar da'awatu kuma haƙiƙa an karɓa muku wannan addu'a taku. Fastaqima wala tattabi'anna sabila alladhina la ya'lamun. Ku je ku tsaye ku ta ibada, kuna tawassuli, kuna roƙon Allah, kar ku bi hanya wanda bata ba su da ilimi, su ne su Fir'auna. To me zai faru yanzu? Annabi Musa ya addu'a, amma sai da aka shekara 40 Fir'auna yana raye bayan addu'ar. Kaga ba shi yake nuna don baka samu biyan buƙata da wuri ba Allah bai karɓa ba. Annabin Allah, manzon Allah, mai magana da Allah, ya kuma yi maganar, kuma ya ce masa kada ujibar da'awatu kuma haƙiƙa lalle an karɓi addu'ar taku, amma sai da aka shekara 40. Wasu malamai suka ce yana daga cikin abun da ake ruwaitowa cewar an yi jinkiri wa Fir'auna ne saboda kyautatawa mahaifiyarsa da yake yi, cewa mutum ne mai tsanin da'a ga mahaifiyarsa. In fact, shi yake mata hidima tun da safe zai je gidan, kashi sarki fa ana ce masa Allah, amma ya san darajar mahaifiyarsa. To idan ko Fir'auna ya san darajar mahaifiyarsa, kai kana musulmi ka san darajar mahaifiyarka, kai hasara. Fir'auna ma ya fi ka tunani kenan. Shi yake mata wanki, ya gyara kaya, ya bata abinci, ya komai kafin ya fita fada kuma a fara girman kai. Shine rabbus samawati wal ardi. Bayan ka gama kuma fadanci. To aka ce dalilin wannan da'a ga mahaifiyarsa sai aka masa jinkiri, amma tana mutuwa ijaba ta sauka. Shi yasa duk wanda yake da uwarsa a raye, wallahi ya kyautata mata kafin su rabu. Babu babban hasara irin rashin uwa. Babu katanga mafi girma, mafi tsawo, mafi ƙarfi da take baka kariya kamar uwa. Wallahi duk karan da kai hasaranta za ka gane kuskurenka.
Tun tana yanzu tana nan, ka yi ƙoƙari ka kyautata mata, ta zuba ma addu'a yadda ko ta tafi addu'an ta biyo baya. Amma in ka yi sake baka kyautata mata ba, wallahi sai ka zo ka yi kuka, da ka sani, da ka yi kaza, da ka yi kaza. Shi yasa tun da hali yanzu, duk wanda yake da uwarsa ko ubansa a rai ya kyautata musu. Kada sai sun bar duniya ka zo kana da ka sani, da na saya mata kaza, da na yi mata kaza, da na yi mata kaza, kuma da na sani bai da amfani. Yanzu ne ya kamata a yi gyara. Ka dai ga Fir'auna, saboda tunaninsa yana da'a ga mahaifiyarsa, kuma ya ci riban da'an ko bai ci riba ba? Aka masa jinkiri, an karɓa addu'an Annabi Musa, amma an ƙi saukar da ijaba saboda da'arsa ga uwarsa. Ashe in ka zan mai da'a ga mahaifiyarka, duk 'yan kulle-kullen nan da 'yan sharri da 'yan hasada da makiya da sauran sai dai su ganka su barka, don kana da katanga babba. Uwarka ta ce, "Allah shi ma albarka, Allah ya tsare mana ko daga dukkan sharri," wallahi ka gama. Ƙarya kuke maƙiya, ƙarya kuke 'yan hasadun idan hasada. Wallahi ba za su iya ba, ba za su iya ba. Of course Allah na iya jarraba ka, kila amma asiri iya kama ka ɗin, amma dai duk da haka ka sani jarrabawa ce kawai, ba wai ba a karɓa addu'ar mahaifiyarka ba. Allah ta'ala ka ba mu ikon kyautatawa iyayenmu. Allah ka sa mu ji yadda su daɗi, mu faranta musu rai, yanda mu ma za a ji yadda mu daɗi a faranta mana rai. To shine yanzu Fir'auna ya yi rashin uwa, tunda ta mutu, to yanzu kan ijaba za ta sauka. Sai Allah ya ce Annabi Musa, to ka shirya yanzu da waccan katangar ta faɗi, Fir'auna tsirecinsa ya bayyana, don haka ka shirya ku yi hijira kai da Banu Isra'il. In za ku tafi kuma ku tafi da dare. To in kun tuna, akwai waɗanda suke boye-boye a cikin gidajen Banu Isra'il. Ta yaya za a yi su iya tafiya ba a sani ba? Waɗansu sai suka yi aron awarwaro cewa za su je biki, suka kwaso. A wata riwaya kuma aka ce satowa suka yi, amma sai zama su kuma bala'i. Wannan awarwaro ne zai suka ɗauka. Da dare aka yi meeting point. Annabi Musa ya ce kowa za a haɗa wuri kaza. Aka taro a wajen. An ce sun kai su miliyan 4. A daren nan suka kama hanya, suka yi ta tafiya, suka yi ta tafiya. Can kusan asuba sai ga sun kawo bakin kogin Nil. Ruwa gabas da yamma, kudu da arewa, ba inda za ka je ka tsallaka. To su kuma su Fir'auna, ana wayo gari sai suka ga ba Banu Isra'il, duk boye-boye sun gudu. Ya ce, a me ya fa? Aka zo aka ce sarki, ai Banu Isra'il sun gudu. Ya duba fada babu kowa. Ya ce, inna ha'ula ila shirzimatun qalilun wa innahum lana lagha'idun wa inna la jami'un hadirun. Waɗannan 'yan kaɗan, 'yan jama'a 'yan kaɗan, suna son su raina muna wayo. Shikenan, fa arsalna fil fir'auna fil madain hashirin. Ya aika ya ce a tattaro mai sojoji. Nan take aka tara sojoji dubbai, ya ce a bi su. Yana gaba suka bi su Annabi Musa. Can mutanen Annabi Musa sun yi tsaye cirko cirko saboda ruwa. Suka ce ma Annabi Musa, to ya za a yi? Sai suka hango ƙura can tana ta, suka ce inna la mudraku. Musa, kada fa asarar da mu. Qala kalla inna ma iya rabbi sayhadin. Yace Ubangiji na yana tare da zai nuna mu abin da za a yi. Suka ce akwai waɗanda suke kamar Yusha bin Nun. Sai ce, ya Rasulullah, ya manzo Allah, nan ne Allah ya ce abi? Ya ce kware kuwa, nan ne hanyar mu, amma Allah bai gaya mun ya za a yi ba. Kawai sai ya taka da dokinsa, yana taka ruwa kamar yadda kake taka ƙasa. Daga nan sai Hizqil ya biyo, shi kuma imaninsa bai kai na wancan ba, sai ruwa na kama dokinsa har aka fara kama doki zuwa ƙaure. Sai Annabi Musa, Allah ta'ala ce wa auhaina ila Musa an idrib bi asakal bahra, ka daki sandarka da wannan tekun, da wannan sandan, ka daki tekun nan da sandan nan taka. Yace yana dukan ta fanfalaka, sai tekun ya tsage hanyoyi 12 duk suka sandare. An tsaye da wancan ruwan, an tsaye da wannan, an yi katanga 12 ta ruwa, kuma tsakaninsu aka saki window. Dama su Banu Isra'il addinin akan ainihin ƙabilanci ne. 'Yan gidan Annabi Yusuf daban, ƙabilan mutanen Bunyaminu ƙaninsa daban, ƙabilar mutanen Yahuza, Taftana, Shamun da sauransu. Su 12 'ya'yan Yaƙub. Sai aka yi hanyoyi 12, aka ce kowa da danginsa su bi inda ga sunan babanku ne an rubuta, sai ku bi nan layin su Yusuf ne ku shiga nan, layin su Binyaminu ne ku shiga wannan, Taftana wannan, Yahuza wannan, Robil wannan, Shamun wannan, kaza. Haka suka dinga shiga.
Don Allah ya ba su natsuwa a cikin zuciya, kuma sai aka creating kamar window, yanda kuna tafiya kuna ganin junanku, kar a ce ina wane ba mu gan shi ba. Haka kuna tafiya cikin natsuwa, sai da aka waye gari na ƙarshen Banu Isra'il ya taka gaba, Fir'auna kuma na farko na isowa. Yana zuwa sai buga kirari, ya ce ruwan ya buɗe ne saboda ya gan shi. To in ko gaskiya ne ka shiga mu gani. Sai kuma ya tsaya ce a shiga. Shi ya sani cewa wannan ruwa akwai magana a ciki, akwai lauje cikin naɗi. Ruwan nan ya tsage haka, mutanen har su tsallaka tekun nan. Tsawon tekun Nil fa ana magana 6,665 ko 68 miles. To ta yaya har za a iya tsallake wannan da tafiya ba kuma ruwa? Haka suka yi ta tafiya, suka yi ta tafiya, sai ga Fir'auna ya ce ruwa ya gan shi ya tsage, sai ya tsaya yana ta cewa a shiga. Allah ya ce wa azafna thammal akharin, sai muka aika waɗansu runduna na musamman. Aka sa mala'ika Mika'il, tunda shi yake shine ministan ruwa gaba ɗaya, sai ya shiga kwamandan sojojin Fir'auna, ya je yana gaya na baya, sarki fa ya ce a yi sauri. Aka yi ta tafiya, ana ta tafiya, ana ta shiga, sai da kowa ya gama shiga, Fir'auna yana tsaye ya yi shiru, yana ƙoƙarin ya juya baya, sai mala'ika Jibril sai ya zo da godiya san abin macen doki, sai ya nuna masa, ya nuna wa dokin, sai dokin ya bi shi, ya ja doki, ya ja doki, kawai fada cikin. Kamar shi ake jira kawai, sai aka ce ruwan su haɗe. Aka ce wannan lokacin duk duniya ba inda ba a ji wannan ƙarar haɗewar ruwan ba. Yanzu an shigar da shi. Shine Allah ce hatta idza adrakahu al-gharq, sai da ya ga cewa nutsewa ta kama shi, qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il. Yace ni ma na yi imani ba wanda ya cancanta a bauta mar da gaskiya sai wanda Banu Isra'ila suka yi imani da shi, wa ana minal muslimin. In ji Fir'auna, ni ma ina cikin musulmi. Wai Fir'auna ne, wai yana cikin musulmi, wa ana minal muslimin. Sai Allah ya ce al'ana, wai yanzu ne zaka yi imani Fir'auna, wa qad asaita qab, bayan can da ka ƙi ka yi, an yi an yi an baka aya duk yadda za a yi, asaita ka ƙi qab wa kunta minal mufsidin, ka kasance cikin mabannata. Sai ce fal yawma nunajjika bi badnika litakuna liman khalfaka aya. Yau za mu fitar da gawarka, ka zama abun lura, ka zama aya, ka zama ainihin lesson ga wanda za su zo baya. Malamai suka ce da ba a fitar da gawar Fir'auna a fili ba, da har yanzu ana bauta masa a Masar, saboda tsananin tsoronsa da ake ji da yadda aka ɗauke shi cewa i Allah ne. To ga gawar nan kun je Masar kun ganta. In ka shiga museum nasu za ga cewa bayan ka gama zagaye-zagayenka kuma in za ka je ganin chairman na 'yan iska kuma sai ka biya kuɗi. Eh, Fir'auna shine chairman na 'yan iska. To sai ka je ka biya kuɗi sannan ka iya shiga ka je ka gano. Allah ta'ala ka shirya da mu. To kaga yanzu an halaka Fir'aun, an halaka Fir'aun. To shine Allah ta'ala ce fantaqamna minhum, sai muka kama su, fa aghraqnahum fil yami, muka nutsar da su a cikin wannan ƙasa, wannan teku na Nil, kogin Nil, bi annahum kadzabu bi ayatina, saboda sun karyata da ayoyinmu, wa kanu anha ghafilin, sun kasance marafkana daga bin ayoyin namu. Sai ya ce mai
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها.
Eh na'am.
وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون.
Umma ta zo, ka je ka gaishe da Umma. Umma ta zo, je ka gaishe ta. Ka gaishe da Umma ta zo. To sai Allah ta'ala ce wa awrathna alqauma alladhina kanu yustad'afuna, sai kuma ka gadar da ƙasar Masar ga waɗannan mutanen da suka kasance yustad'afuna, aka raina su, aka wulaƙanta su, aka kaskanta su ne Banu Isra'il. Yustad'afuna masharik al-ardi wa magharibaha allati barakana fiha, muka ba su gadon gabas da yamma na wannan ƙasa wadda muka sa albarka a cikinta. Wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'il, kuma Kalmar Ubangijinka kyakkyawa ta tabbata akan Banu Isra'il bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi. Sai Allah ya zaɓi annabawa da yawa a cikinsu. An ce Attaura kaɗai annabawa 8,000 suka yi aiki da ita. Kaga ai duk husna ta ƙare. A ce kuna da annabawa 8,000 a cikinku, wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Wa dammarna ma kana yasna'u fir'auna, muka rusa duk abin da fir'auna yake ya aikata shi ko yake aikatawa qaumuhu, shi da mutanensa. Wa ma kanu ya'rishun, da kuma abin da suke raya shi na gidaje da gine-gine, duk muka rurusa, muka ba da gadon su ga Banu Isra'il. To sai ya ce me? Wajawazna bi bani Isra'il al-bahr.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال إنكم قوم تجهلون.
Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra, sai muka tsallakar da Banu Isra'ila wannan teku, muka tsallaka da su a wannan teku, muka tsage musu suka shiga suka tsallake. To bayan sun tsallaka teku, yanzu sai suka ci gaba da tafiya. Gaban su fa aka halaka Fir'auna da mutanensa. Suka ci gaba da tafiya, fa suna cikin tafiya fa atau ala qaumin, sai suka zo suka tarar da waɗansu mutane ya akufuna ala asnamin lahum, suna lazimta suna bauta wani gunki nasu. Waɗancan mutane na bautar gunki. Ƙalo, sai suka ce ya Musa, ya kai Musa, ij'al lana ilahan, mu ma ka sanya mun ɗan gunki mana. Ka ji fa, yanzu wanda aka tsiratar kai da Fir'auna wani gunki kake nema? Bayan Allah da ya tsiratar da kai ka bauta masa la sharika la. Wai ij'al lana ilahan, ka sanya mana mu ma wani ɗan gunki mana, kama lahum aliha, kamar yadda suke da ɗan gunki a nan. Qala innakum qaumun tajhalun, sai ce ku dai mutane ne wanda kuke jahilai, watan ba ku waye ba, kun yaya za a yi wanda ya fito daga wannan hali kuma har ya zo kuma ya nemi a bashi gunki abun bauta? Inna ha'ula'i.
إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون.
Inna ha'ula'i, waɗancan da kuke gani masu bautar gumaka ɗin nan, mutabbarun mahum fihi, abin da suke kansa halaka ne, ɓata ne, wa batilun ma kanu ya'malu, kuma duk abin da suke aikatawa rusasshe ne, in ji Allah, in ji Annabi Musa. Sai ya ce me?
قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين.
Na'am. Qala, sai Annabi Musa ya ce a ghairallahi, yanzu wani Allah kuke so, abghekum ilahan, in nema muku ya zama abun bauta, wa huwa faddalakum, bayan Allah shi ya fifita ku ya daga darajar ku, alal alamin, akan sauran halittun duniya gaba ɗaya, a wannan naku watan akan mutanen zamanin ku dukka Banu Isra'il. Allah ya ce wa laqad ikhtarnahum ala ilmin alal alamin, haƙiƙa mun zaɓe su mun ba su ilimi akan halittu. Kai ma da ganin mota ka san bature yana da ilimi, ba haka ba? Banu Isra'il Allah ya ba su ilimi, Yahudu humul Yahud. So duk abun da ka sani na ilimi Allah ya tattara ya ba su. Amma fifiko da aka zo kan al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai Allah ya ɗaga mu akan su. Aka ba mu fifiko na farko, al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar wal imanu billah. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Waɗannan abubuwa su suka sa aka ɗaga mu akan su. Yace walau amana Ahlul kitabi lakana khayran lahum, da su ma za su yi da ya zama alkhairi gare su. Kuntum khayra ummatin, dan haka yanzu ku ne mafi alkhairin al'umma, ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. To wannan fifiko da ake magana, ana magana fifiko mutanen zamanin su, amma zancen ilimi Allah ya ce wa laqad ikhtarnahum ala ilmin alal alamin, hakika mun zaɓe su mun ba su ilimi akan sauran mutane. Oyebo akwai ilimi, kaga yadda ake haɗa wayoyi, aka haɗa waccan da waccan. Mu sai ka san mu consumers ne, ba mu producer, sai da consuming. Ƙasashen musulmi kaf yanzu guda guda ne da suke tasowa suke producing. Yanzu nukiliyan da ake magana, in banda Pakistan da India, sai wace ƙasa ta musulmi kuma nukiliya an hana kowa ya same ta, amma su Pakistan da India suka ce sai sun yi. Ga Iran na ana ta ɗauki ba daɗi da ita. Ina fata an fahimta.
So a shahid shine Allah ya ba su ilimi, ya fifita su a wancan zamani nasu. Mufaddalakum alal alamin. Sai ya ce mai wa idh anjaynakum min ali fir'auna.
وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Eh na. Wa id anjaynakum, kuma ku tuna lokacin da muka tsiratar da ku min ali fir'auna, daga mutanen fir'auna. Wannan bai ishi aya ba, me nace kuma a baku gumaka ku bauta musu? Ku tuna wannan ni'ima da Allah ya muku. Anjaynakum min ali fir'auna, muka tsiratar da ku daga mutanen fir'auna, yasumunakum su al'azab, wanda sun kasance suna ɗanɗana muku mummunan azaba, ba irin azabar da ba sa muku. Yuqattiluna abana'akum, suna kashe 'ya'yanku maza, wa yastahyuna nisa'akum, kuma suna rayar da 'ya'yanku mata. Wa fi dhalikum bala'un, a cikin wannan akwai jarrabawa, inji Allah. Akwai jarrabawa kenan, Allah ya jarrabe ku da wannan abu da ya same ku na masifa. Min rabbikum, daga wajen Ubangijinku. Akwai jarrabawa daga wajen Ubangijinku, azimin, kuma jarrabawa mai girma. Wa wa'adna Musa.
وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
A Suratul Ma'ida mun karanto ɗaya daga cikin kisoshin Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Bayan tsallakawa su teku, sun je garin da ake kira Sina. To a wannan gari sai suka yada zango, aka kafa tantuna, aka zauna a wajen. To sai Allah ya wahayi zuwa ga Annabi Musa cewa akwai garin Kan'aniyawa, jikokin Adawa ne, ana ce da shi Ariha. Ina so ka gaya wa Banu Isra'il cewa ina so su shiga wannan ƙasan, can ne za su zo su zauna, akwai ni'ima a ciki da na saka. Annabi Musa ya tara Banu Isra'il ya ce, ya ku Banu Isra'il, Allah ya ce in gaya muku za mu hijira zuwa garin Ariha, akwai ni'ima, akwai alkhairi. Suka kai Musa, ka gaya wa Allah ga can inda muka ro banza ta faɗi, an halaka Fir'aun da mutanensa, mun baro dukiya mai ɗimbin yawa da gidaje masu kyau, ka ce wani Ariha? Ai kai ne Arihan. In ana son mu riha ɗin sai dai a kai mu Masar, mu Masar muke so. Annabi Musa ya ce Allah ga abun da suka ce, ya ce a'a, suka ce su kuma, Allah ya ce shi kuma Ariha yake su shiga, suka ce su kuma ba sa zuwa. A gaya wa Allah ba za su je ba. Annabi Musa ya sa 'yan scouts a je a nemo wasu 'yan leƙen asiri, a nemo labari. Su ne muka ce muku su 12 wakilan Annabi Musa su je su nemo labari a wannan, su gaya garin yake. Ɗaya daga cikin manoman garin kawai tsince su a cikin gonarsa, ya sa aljihu. Ai kun ga kan Adawa ko? Yanzu mai wannan kai bai iya samu dukkan mu aljihu? Ku kalli kai fa, kai mutum fa a ci ya cika pick up. Ba gan shi ba? Kila ba ku a cikin group na Jadafiya. To in duk da ke cikin group na Jadafiya, wanda ya samu in yana da kawai ya tura ta tura mata ta gani, ta ga kan mutanen da, ta ga kan Adawa, kan Ba'ade ya cika pick up. Pick up fa, gashi ƙato, skull ɗinsa fa, skull kan nan, ba banda gashi banda sauransu. To irin wannan ba zai jefa mu duka mu aljihu ba? Mutane aka ce mutum zai kashe giwa katuwa ya rataya abu ne? Yanzu dukkan muna in mun taru za mu ɗaga giwa ne? Amma shi sai ya rataya ta da kansa kara ta yar jaka. To irin wannan ai dole ya tsinci mutane 12 su aljihu. Shi ne je nuna wa sarkin su ga waɗansu 'yan ƙwari na gani, 'yan zomaye, wai kuma da su za a yaƙi. Annabi Musa ya gaya masa ce in kuka je duk abin da ka gano kar ku gaya wa kowa, ku zo ku gaya mu. Sarkin sa ya ce kai da Allah je ka aje wannan zomaye, me za ka yi da su, ga sunan sai yawo suke a cikin jaka haka. Aka zo aka zubar da su, suka dawo mutum biyu kacal suka cika alkawari.
Su ba su gaya wa kowa abin da ake, suka samu annabi suka ce gashi gashi kaji kaji har an tsince mu, gashi gashi abin da ya faru. Amma sauran suka je suka yada labari cewa kai wai Musa da renin wayo, wai mu je mu yaƙi waɗannan ƙarti. Kun ga yadda suka mana kuwa, a aljifu aka saka mu, wai da su za mu yaƙi. Annabi Musa bai sani ba. Kawai safiya ta yi, an yi sallah, sai miƙe, ya bani Isra'il, an ji an leƙo mana Ariha, lalle akwai mutane kuma Allah ya mana alƙawarin za mu ci nasara in mun ka yaƙe. Sai ce kai Musa, ka ga mu gaskiya, kar ka yaudare mu, wata irin za mu ci nasara? Wallahi wannan ƙarti wallahi ba za mu je ba. Inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, mu ba za mu shiga ba sai sun fita. Fa in yakhruju minha fa inna dakhilun, in sun fita to za mu shiga. Qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alaihima udkhuluhu alaihim albab. Sai waɗannan mutanen guda biyu, shi abin da Hizqil, suka ce ku dai ku je ku shiga, fa idza dakhaltumuhu fa innakum ghalibun, in dai har kun shiga Allah zai ba ku rinjaye. Qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma dama fiha. Kai Musa, bari maga, wallahi har abada ba mu shiga wannan gari inda wannan ƙarti. Fadhhab anta wa rabbuka faqatila annaha huna qa'idun. Ka je kai da Ubangiji, in kun gama yaki kun yi clearing way, to sai mu shigo. Eh, mu zo duk batin da ke ciki za mu ci, amma ka ce mu je mu yaƙi wannan ƙarti, wallahi ba za mu yi ba. Sai annabi sai ya Ubangiji, ga abin da suka ce, ƙyale ni da su. Fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard. Na haramta musu shiga ko ina ma, za su yi ɗimuwa a cikin ƙasa suna kai da kawo a wuri ɗaya. Haka ko aka yi sai da suka shekara 40. In sun tashi daga inda suke su ce su Masar za su je. Annabi Musa ya yi da su ce wallahi su Masar za su koma su ci banza, bayan sun baro dukiya mai yawa da gwalagwalai da sauransu. Ko da safiya ke yi sun tsaya, dare ya yi, sun gaji, sun kwanta su huta, sai su ga an dawo da su inda suka fara. Da Allah in ka ga wannan ɗaya sau biyu sau uku, me ya kamata ka yi? Sai ka tubar ma Allah. Amma wallahi Banu Isra'il suka ƙi, sai da aka shekara 40 ɗin nan su ce wa Allah mun tuba suka ƙi. Ba Yahude, al yahudu humul yahud, al yahud humul yahud. Taurin kan tsiya na gaba Yahude. Haka kuma a wannan shekarun har Annabi Musa ya rasu, Annabi Haruna ya fara rasu, Annabi Musa dole Yusha bin Nun shi ya komandiyarin nasu zuwa cikin wannan ƙasa ta Ariha. To a wannan tsakanin ne bayan sun saukar da an fa kafa tent, an yi gari na Sina, sai Allah ta'ala ya gayyaci Annabi Musa ya cewa ya zo ya karɓi littafin Attaura, allunan Attaura guda 9 da ya rubuta da hannunsa. Amma kafin ya zo akwai ibada da yake so ya yi don ta ƙara tsarkake, ta ƙara kusantar da shi, ce tawassuli kenan. Ka je ka yi azumin kwana ta 30, in 30 ya ƙare ka gada azumi ka zo, Jibril alaihi salatu wasallam shi zai dinga kama breakfast da kayan da abun buɗe baki da abun suhur daga aljanna. Jibril ya kawo abinci, Annabi Musa ya share, in breakfast ya zo kuma a kawo shi ma ya ci beta, yana ne yana ta azumi. To ran da kwana 30 suka cika, Annabi Musa karambanin akuya gaishe da kura har raminta, sai ya ji bakinsa na wari. Wai bai kamata ya je fadan Allah ba da baki na wari, kuma da gaskiyarsa, iyakar girmamawa kenan. Duk wanda za ka je wajensa mai da kake darajanta shi, bai kamata a ce ka je wajensa baki na wari ba. Yanzu ko gidan baba ka je ka ga yana haka, ko gidan surukan kana magana suna haka, ai ka san ta ɓaci, bakin ka na wari. Sai Annabi Musa sai ya ɗauki asuwaki sai ya goge bakinsa. Ashe wannan asuwakin ya ja masa masifa. Shi yasa shi aikata watan shi saɓon Allah, saɓawa Allah komai kankanta suka kare na shi, zai iya ja ma masifa da ta wuce tsammaninka. Wannan asuwakin da yana zuwa sai Annabi Musa ya ce, ah, Musa me yasa? Ya ce ya Ubangiji, na ga bakina yana wari shine na goge. Ce baka san cewa wannan warin bakin ba ya fi kanshi a waje da bisa ga turaren almiski? Je na ƙara ma kwana 10. To wannan kwana 10 sai suka zama masifa ga Banu Isra'il. Kwana 30 na cika ba su ga Annabi Musa ya dawo ba. Dama Annabi Harun shi aka bari, shi ne khalifa. To wannan gwalagwalai da suka ɗauko, akwai Musa Samiri wanda an haife su rana ɗaya da Annabi Musa. Shi uwarsa da za ta haife shi sai ta cikin daji sosai, da ta je ta haife ta ce ƙara ta bar shi wajen, ƙara a ce kura ko wani abin nan ya cinye shi, bisa gabanta a yanka shi.
Ya fi mata sauƙi bata gani ba. Sai kuma Allah ta'ala da ikon sai aiko Jibril ya dinga renon yaron. Jibril ke shayar da shi madara har ya girma. Jibril ke shayar da shi komai. Amma kuma gashi ya zama Isra'il tun can farko sun ce a ba su gunki, suna sha'awar a ce ga wani representative na Allah, wani abu za su a gaba a ce shi yake wakiltar Allah, su bauta masa. To sai Musa sami amfani da wannan dama, sai ya tattaro gwalagwalan, sai ya sa su a cikin wuta, ya narka su, sai ya suranta musu, ya kera musu ɗan maraƙi, a calf, maraƙi. Sai kuma ya shi tun da ciki ba hanji kwakware yake, sai ya buɗe bakinsa da dubararsa, in iska na shiga sai yana fita ta baya, sai suna jin ruri yana wuuu. Sai ce masa, kun gani ko, wannan shine Allahn da Musa ya je nema, wai ya je ganawa da Allah, gashi na ya bari. To dama abun nema ya samu. Kafin ka ankara na 80% na Banu Isra'ila sun fada bautar dan maraki. Annabi Haruna yayye da su, suka ce sam, sai Musa ya dawo. Walaqad qala lahum Haruna ya qaumi inna ma futintum bi. Annabi Haruna ce, ya ku mutane, wannan fitina ne gare ku. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa watan inna rabbakum Allahu, inna rabbakum Allahu, inna rabbakum arrahman. Lalle Ubangiji gaskiya shine Allah. Fattabi'uni wa ati'u amri, ku zo ku bi ni, ku bi amurnina. Qalu lan nabraha alaihi akifina hatta yarji'a ilaina Musa. Suka ce mu ba za mu gushe muna bauta wannan dan maraƙin sai Musa ya dawo. In ya ce ba gaskiya ba ne, to sannan za mu yadda. Amma yaushe zai ce ya ce kwana 30 zai yi, gashi yanzu an wuce 30. To shikenan, da ya cika kwana 10 sai ya koma wajen Allah da warin bakinsa. Yana zuwa sai Allah ce, wa ma a'ajalaka an qaumika ya Musa? Me ya gaggawarka da me ya gaggawan da kake ka koma wa mutanenka ya kai Musa? Kala, sai ce, hum ulai ala athari, ya Ubangiji, suna nan akan sawaye na, akan addini na. Wa aljiltu ilayka rabbi litarda, na zo na gaggawa zuwa gare ka domin ka yarda da mu. Qala fa inna qad fatanna qabla qaumaka min ba'dik. Sai Allah ya ce, ya kai Musa, hakika mun fitini, mun jarrabi mutanenka bayanka. Wa adallahum Samiri, kuma Musa Samiri ya batar da su. Kaji kaji ya sa su bautar gumaka. Sai Allah ya bashi allunan attaura ya zo. Yana zuwa, baƙin ciki ya rufe shi da ɓacin rai na yadda aka koma shirka bayan imani. Yana zuwa sai ya jefar da allunan attaura, ya kama gemun Haruna, ya jawo kansa, ya ce, ɗan uwana, kar ka ga laifina. Ya ce, ya Haruna, ma mana aka idar aitam dallu Allah tattabi'ani, afa asaita amri? Kafin in tafi sai da nace maka, ya Haruna, akhlifni fi qaumi wa asli wa la tattabi sabila mufsidin. Nace ka kyautata, ka kula da su, kar ka bayye su bata. To me ya hana da kaga sun bata ka bi ni can wajen miƙati ka gaya man? Na je gana da me yasa ba za ka bi ni ka gaya man cewa akwai bata ba dan in zo in gyara da wuri? Kala, ya ce, ya kai dan yabna umma, la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si, kar ka kama gemuna ko kaina. Inni khashitu an taqula farraqta bayna bani Isra'il wa lam tarquq. Ba za ka fahimci magana ta ba. Ya sun ma kusa su kashe ni fa, kyado yaktuluna ni, sun so su kashe ni ma akan naci su ne bautar dan maraƙin nan. To a nan ne Annabi Musa ya gane cewa to lalle ya yi iya ƙoƙarinsa, shine bai ci nasara ba. Sai ya sake shi. Shikenan sai ya je ya ce a nuna ma ɗan maraƙin. Aka kawo ɗan maraƙi, ya ce waye shi? Aka ce Musa Samiri. Ya ce Musa zo. Ya zo ya ƙona ɗan maraƙin, ya ce unzur ila ilahika alladhi dhalta alaihi akifan lanuharriqanahu thumma lanansfannahu fi yawmin nasfa. Za mu ƙona shi, mu kwashi ainihin tokarsa, mu jefa, mu watsa a cikin teku. Kai kuma sakamakonka, Allah ce in gaya maka, an taƙola la misas, daga yau ba ka iya taɓa kowa, ba wanda ya taɓa ka. In ka taɓa mutum ya yi ciwo, in an taɓa ka ka yi ciwo. Don haka Musa Samir sai ƙara rayuwarsa, bai zama tare da kowa sai dai a daji. In ya so abinci sai dai ya zo cikin gari, kuna gane ku gudu, ya zo ya ibi abin da zai iba ya tafiyarsa. Ko in kun gan shi kuna gudu, shi in zo yana gudu. Kaga wannan rayuwa ta kaskanci. Ina fata an fahimta. Fadha fa inna laka fil hayati an taqul la misas wa inna laka maw'idan lan tukhlafa. Saboda Allah ya riga iba ma lokacin da ya iba maka na mutuwarka, ba za a saba maka ba sai ka kai lokacin. Haka kuwa sai da ya kai lokacin ya mutu a can daji, dabbobi suka samu nama. To a shahid na kawo wannan kissa din shine wa wa'adna Musa 30 laila. Muka yi alkawari da Annabi Musa cewa ya zo ya gana da mu, amma zai yi azumin kwana 30. Bayan ya yi 30 ɗin kuma sai ya aswaki, aswakin kuma ya sa Fa atmamnaha bi asharin, sai muka ƙara masa 10 suka zama 40. Fatamma miqatu rabbihi 40 laila, sai ganawa da ubangijin nasa ta koma kwana 40. Wa qala Musa li akhihi Harun, sai Annabi Musa ya ce dan uwansa Haruna, ikhlufni fi qaumi, kaga zan je ganawa da Allah, zan je miqati, an gane? Saboda ka zama khalifa na a cikin mutane na, wa aslih, kuma ka kyautata zamantakewa, la tattabi sabilal mufsidin, kada ka bi hanyar mabannata, kar ka yadda ka bi hanyar wanda karkace daga addinin Allah. Walan ma ja'a Musa limiqatina.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني، قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا، جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Walamma ja'a Musa limiqatina, lokacin da Annabi Musa ya zo ganawa da mu, shine miqat. Me yasa ake kiran miqati miqati in za a ɗauki niyyar aiki haji? Wurin haɗuwa kenan ko? Shine miqati, wurin haɗuwa. Inda ake haɗuwa gaba ɗaya shine miqat. To yanzu wurin haɗuwa da Allah shine ya ce limiqatina, ya zo haɗuwa da mu, ya zo ganawa da mu, wa kallamahu rabbuhu, sai ubangijinsa ya magana da shi. To sai gashi yana jin maganar Allah, to amma ka san wani lokaci za ka so idan ka ji magana kuma ka ga mai maganar, musamman in maganar sautin na da daɗi, ka so ka ga mai maganar. To sautin Allah ka kwatanta shi, wani sauti za ka kwatanta shi a duniya? Babu wani sauti a duniya ya kai sautin Allah daɗi. Don haka Annabi Musa na jin sautin Ubangiji yana magana da shi, sai ya shauƙi ina ma a ce zai ga Allah. Kala sai ya ce, rabbi ya Ubangiji, arini anzur ilai, ka bani izini in kalle ka mana in ji daɗi yadda nake jin daɗin sautin nan naka, ina ma za ka bani izini in ganka in ji daɗi. Kala sai ya ce masa, Allah ya ce masa, ya Musa, ya ce ya kai Musa, lan tarani, ba za ka iya gani na ba a wannan rayuwar, walakin anzur ila aljabali, amma ka kalli wannan dutsen na Ɗora Sina, fa in istaqarra makanahu, idan ya tabbata a inda yake, fa sawfa tarani, to za ka gani. Sai Allah ta'ala ya sa tsinke, watan kamar tsinin allura na haskensa, hasken Allah gwargwadon tsinin allura sai ya taɓa dutsen, sai dutsen ya faffashe saboda hasken Allah. To yanzu idan dutse zai fashe saboda haske gwargwadon tsinin allura, ta yaya za ka gama irin wannan haske da idanuwanka? In kana so ka gwada, ka je inda ake walda, ka buɗe ido haka ana walda ka gani, ka ga yadda wutar walda za ta makantar da kai. Wutar walda kenan, hasken walda, ina ta ga hasken Allah. Shi ya saka Allah ya ce ba ka iya ganin sa, la tudrikul absaru wa huwa yudrikul absar. Ba wani ido da zai ganin Allah a wannan rayuwar. Lahira ma abin da zai samu gan shi, an canza halitta mu, an ƙarfafa mana idon suna iya ganin Allah da izinin sa. Allah ka samu ganka ya Ubangiji. Allahumma ja'alna mimman yarawnaka yawmal qiyama. To shine Allah ce falamma tajalla rabbuhu lil jabali, lokacin da ubangijinsa ya kuranye ga wannan dutse, bi ma'ana haskensa ya sauka akan dutse, ja'alahu dakka, sai ya sanya wannan dutse ya faffashe, wa kharra Musa sa'iqa, sai Annabi Musa ya faɗi somamme, ya suma bai san ina yake ba, unconscious, ya faɗi ya suma. Can sai ya farka, falamma afaqa, lokacin da Annabi Musa ya farka daga wannan suma tasa, qala subhanak, ya ce tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, tubtu ilaika, na tuba zuwa gare ka, ba zan sake neman in ganka ba. To dama wa ya gaya maka Musa? Wa ana awwalul mu'minin, kuma ni ne farko masu imani, lalle lalle kai Allah kai ne Allah, awwalul mu'minin. Qala ya Musa inni safaituka ala nas.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
To dama an kira shi miƙati ne don a bashi littafin Attaura. Littafin Attaura kuma a cikin alluna ne, alluna guda 9 wanda Allah ya sassaƙa da hannunsa daga Sidratul Muntaha, wata magarya aljanna, ya kuma rubuta wannan dokoki da hannunsa. Wannan ma'ai falala ce ga Attaura, Allah ya rubutu da hannunsa. To sai bai wa Annabi Musa wannan alluna guda 9, ya ce wannan shine ainihin watan abin nan constitution na Banu Isra'il, shine ainihin syllabus na da za su bi in suna son rayuwarsu ta yi kyau, shine dokokin da na saka masu. Shine ce ya Musa, ya kai Musa, inni tsafaituka alan nasi, haƙiƙa ni na zaɓe ka akan mutane. Yanzu kaga Annabi Musa ya ga Allah da ya nema ya sha da daɗi. To ina daga 'yan ɗariƙa masu suna ganin Allah har suna magana da shi, yana masu wasiƙa, yana wane ne, maƙaryatan banza. Ko kun kai Annabi Musa ne? Kun kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Shi ma da ya je can fadar bai ga Allah da ido ba, ya ce haske ya gani. To amma Annabi Musa shi hasken ma ya fi ƙarfinsa. To ballan kai ka ƙaton banza ka ce ka ga Allah, a ina ka gan shi? A gidan wa? Ka dai ga gunki ko ka ga aljani, shaiɗanin aljani. Duk wanda ya ce ya ga Allah to shaiɗanin aljani ya gani, ba wai Allah ba ne. Allah ya tsare mu. Ya ce ya kai Musa, na zaɓe ka, istafaituka, inni istafaituka, ni na zaɓe ka alan nasu akan mutane, bi risalati, da manzanci na da na baka, aikenka da na yi, kai ɗan aike na ne, wa bi kalami, da kuma magana da nake da kai. Shi yasa ake ce masa Kalimur Rahman, Musa Kalimullah. Shi yasa za ga Bahaushe sai ce kalla, wai kalimu ɗin ma bai iya cewa, sai ce kalla. Tun ana kalimullahi sai zama kallamullahi, sai zama kalla. Duk wani Musa sai ka ji an ce mai kalla a ƙauye, ba a cikin birnin ku ba. Allah ce fa khudh ma ataituka, ka riki wannan abun da na baka na Attaura da ƙarfi, wa kun minash shakirin, ka kasance cikin masu godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ce wa katabna lahu fil alwahi.
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين.
Wa katabna alaihim wa katabna lahu fil alwahi, sai kuma ka rubuta ma Annabi Musa a cikin waɗannan alluna na Attaura min kulli shay'in, na duk abin da ake buƙata, ba abin da aka manta wa Bani Isra'il na dokoki da ake so su bi. Mau'izatan, ya kasance littafi mai wa'azi, wa tafsilan li kulli shay'in, kuma mai bayani akan komai, ya rarrabe komai daki daki. Sai muka ce Annabi Musa fa khudha bi quwwatin, ka riƙa wannan Attaura da ƙarfi, ba wai ƙarfi na jiki ba, ƙarfi na imani da aiki, ƙarfi na aqida. Wa amur qaumaka, kuma ka umarci mutanenka Banu Isra'il ya akhdhu bi ahsaniha, su yi riko da mafi kyawanta. To kenan akwai abin da babu kyau kenan? Ba ana nufin akwai abin da babu kyau ba, a'a, su yi iyaka ƙoƙarin su kyautata wa kansu, shine ya akhdhu bi ahsaniha. Sa'urikum daral fasiqin, da sannu zan nuna muku makoma ta ainihin mutane fasikai. Sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq.
آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Sa'asrifu an ayati, zan karkatar da waɗansu mutane daga ayoyina. Su wane ne za a karkatar? Alladhina yatakabbaruna fil ardi, waɗannan da suke girman kai a cikin ƙasa, bi ghairil haqqi, ba tare da cancanta ba. Wa in yara kulla ayatin, inda za su kowace irin aya, la yu'minu, ya ba za su yi imani da ita ba.
Wa in yaraw sabilar rushd la yattakhidhuhu sabila, idan sun ga hanya ta shirya ba sa riƙon sa a matsayin hanya. Amma wa in yaraw sabilal ghayyi yattakhidhuhu sabila, in sun ga hanya bata sai su riƙe shi matsayin hanya suna murna. Yanzu kaga da a ce wajen nan 'yan da'awa za su gayyato wani ɗan fim, a yi sanarwa a ce akwai wani ɗan fim ɗin Hausa da zai zo tafsiri, wallahi na gaya muku sai hall ɗin ya kasa ɗaukan mutane saboda sabilar gayyi, sabilar gayyi. Ba haka ba? Yanzu ba su ake ta kwaikwayo da su ba, 'yan fina-finai ana koyo da su Malam Hamisu ne masu doguwar riga ta musulunci. Duk wani ɗinki ba a wa yake koyi da ku a hijabi? Duk wani ɗinki da suka yi shi ya zama abu. Kaga wani ɗinkin ma kai ka ce wata balbela za ta tashi. Eh, wai kuma tun da yan fim sun shi kenan ya zama yayi, ya zama yayi. Duk abin da suka yi shi kenan. Ba na gaya muku ba, waye sunansa, wannan ɗan fim ɗin na Indiya, Sharukan, ya zo umara, gashi kowa ya bar ɗawafi ya zo na kallonsa. Sabilal gayyi, an bar ɗawafi ba, ana ɗawafi, ka bar ɗawafi ka je kallon ƙaton banza akan me? Sai selfie ake yi, shi ko sai kawai dariya yake. Wannan Hassan suka ya gaisa da su. Wani ya kawo mai sunansa, haraminsa, wai ya sayi akai. Shi ya zama shi. To in yayi sainin zaka je kabari ka nuna mala'ika man rabuka, ce sainin ɗan Sharukan ne. Fi sabil harafin da kake dawa bai kana neman waye ma sainin akai, watan ka tabbatar ka gan shi kenan. Ana ta selfie, ana ta selfie, an ga Sharukan. To wannan ba sabila gayye ba? Don Allah, tarbiya suke bayarwa? Ba rusa ta suke ba? Sabilar gayye kenan, sabilar gayye kenan. In ka ga yanda har su Larabawan fa, har da 'yan sanda aka bashi, amma sai babban limami ya tafi ya taya shi. Sabilar gayyi. Na gaya muku an taɓa gayyata mu a nan muna tafsir, aka gayyace mu lokacin matan Minista Bala tana nan, aka gayyace mu wankan gawa. Aka samu ka rufe tafsiri da wuri, za a je a yi wankan gawa. Patience Jonathan za ta zo. Tana zuwa ta ce ta ba ta son ganin gawa, amma a kawar da shi. Muka je saboda cika alkawari, mun riga kowa a wajen, mu ne 'yan cika alkawari. Daga ne sai Nuru Khalid, sai su dai sun sama ja mai baki. Muna zaune ba wanda ya damu da mu, sai dai kila wanda suka san dan wasa aka akar maka Allah, assalamu alaikum, a dan gaisa. Amma ina gaya muku, na rantse da Ubangijin da ya aiko Muhammadu da gaskiya, Sani Danja na shigowa da kasan bala'i, duk aka miƙe aka yi wajensa, aka bar ustazai a nan, sai selfie ake yi. Na ce kai, Danja is dangerous. Sabilar gayyi ga sabilar rushudi. Mu sabilar rushudi an ƙyale mu. Wa iya rau sabilar gayyi yattakhidhuhu sabila. In an ga hanyar bata ita ce abun yi. To don Allah, in ka ɗauki hoto da Sani Danja shine mai akwai wani mutum da ke respect nashi a masallaci. Wallahi tun ran daga wani abin mutuncinsa ya zube. Wai ya gayyaci Ali Nuhu ya je gidansa, shine ya je sa a status. Yau a duk duniya ba wanda ya kashe babban bako na musamman. Yau ga Sarki Ali Nuhu a gidansa, ga shi yana hoto da shi, ya zo sun ci abinci tare. Sai ka ce wanda ya ci abinci annabi? Wannan ƙazanta, mutumin da suka lalata tarbiyya kuma shine abun murna ya zo gidanka. To nasiha ka masa komai? Don Allah in tambaye ku, tarbiyya suke ba ko rusa ta suke yi? Tarbiyya guda nawa suka rusa? Aure na guda nawa suka kashe? Da yaudara da deception, a je a aro mota, a aro kaya, a aro wane ne, sai kuna nuna mutane kamar da gaske. Su kuma mata wawaye, shikenan ita ba za ta yi aure ba sai ta samu irin Ali Nuhu mai mota, mai kaza, mai jip, mai to je ke ji din sarkin jifa-jifai. Sai tunani kawai ita ke irin bata san kayan aro ba ne, rigunan na aro ne, motocin na aro ne, gidan ma na aro ne. Film tricks ne fa wannan, ba yaudara ba? Kun hana 'yan mata auren talaka, waɗansu ma su kashe auren su je shiga fim. To yanzu wannan tarbiyya ce? To amma irin su, na gaya muku, ba don dai wani abu da wata na gayyato shi ya zo nan, ku ga yadda za a cika wajen nan. Ya zo kawai ya zauna, har na baya ma ba za a zauna haka ba.
Sai an daga leƙuwa ga Ali Nuhu ba. Da ranan duk abu sai ta shiga da labari, kai tafsirin suwa ne har da su Ali Nuhu. Sabilal gayyi, wa in yaraw sabilal gayyi yattakhidhuhu sabila, amma wa in yaraw sabilal rushd la yattakhidhuhu sabila. Hanya mai kyau ba a son ta. Dan maza can shedan ke kira, shedan ke kira, yana gayyatar bayin Allah, yana gayyatar mutane. Amma nan kuma Allah yana gayyata, ana cewa kai wallahi tafsirin yau ma ba zan je ba ma kai. Amma da za a ce akwai wani abu musamman, wallahi sai kaga har wanda ba sa zuwa sai sun zo, sai sun zo. Saboda an ce akwai wani mutum wanda yake ɗan fim ne, ko limamin Abuja na gayyato ba za a zo ba. Allah. To shine yake cewa wa in yaraw sabila rushd la yattakhidhuhu sabila, in sun ga hanya ta shirya ba sa ɗauka ta matsayin hanya. Ba a koyi da mutanen kirki, an fi yawan koyi da mutanen banza. Shine wa in yaraw sabilar gayyi, amma in sun ga hanyar bata yattakhidhuhu sabila, sai a ɗauka shine wayewa, shine wayewa, shine ci gaba. Sai Allah ce zalika bi annahum kadzabu bi ayatina, saboda sun kasance sun karyata da ayoyin wa kanu anha ghafilin, sun kasance rafkanannu game da ita. Wallazina kadzabu bi ayatina,
والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Wallazina kadzabu bi ayatina, waɗannan da suka karyata da ayoyinmu suka ki aiki da su, wa liqa'il akhirati, kuma suka karyata da haɗuwar lahira, kenan ba su yi imani ba. Ba wai dole sai wanda yake kafiri ba. Alama ta baka yi imani da lahira ba, a kawai gari karab kana kai baka damu da aikin da zaka yi lahira ko mai zai cutar da kai. Kuma da ganin yawan musulmi ka san yana shakkan lahirar nan. Dan duk wanda baya shakkan lahira baya aikata abin da waɗansu ke aikatawa. Yanzu wa zai kama wanda ya san za a tsaye shi ranar kiyama, a ya zai kama jariri yanka ya sha jini kuma ya ce shi musulmi ne? Da yawan mutane riga ce kawai a jikin, wallahi ba musulmi ba ne. Amma tunda suna cikinmu bari su saka don su zama mai, don su zama cikinmu ɗin. Amma Allah ya san abin da suke aikata ba musulunci ba ne. Sallan ma suna yi ne. Ko kun san akwai manyan da aka sa suna sallah babu tsarki? Sallah da janaba? Ba sa wankan janaba saboda mai? Saboda aljani yana son su zama cikin ƙazanta. Akwai su. Akwai wanda ake sa suna sallah ba alwala. Akwai wanda za a ƙayyade ma a ce to kaga sallolin nan la'asar dai ɗinan ka daina zuwa jam'i, shine mai ɗan sauƙi sauƙi da ga to dan jam'i sai a ta neman sa a jam'in la'asar a rasa. To kaga duk irin wannan fitina ce. Amma wa ya sani in banda Allah? Sai su shigo cikin ku a yi kabbara Allahu akbar da shi ake yi, amma shi ya san tsakaninsa da Ubangiji ba sa shiri, ya sani. Amma tun da camouflage yake yi kada a gane, zai yi komai da kuke yi. To irin waɗannan ya ba su iman da lahira. Ya ce irin waɗannan habitat amalun, ayyukansu ya lalace. Hali yuji zauna, ai ma'ana ma yuji zauna, ba abun da ya kamata a sakamta musu da shi illa ma kanu ya amalun, sai abun da suka kasance suna aikatawa. Wattakhadha qaumu Musa
واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين.
Wattakhadha qaumu Musa, wannan kisa da makaranta na shi Musa Samiri mai kera dan maraki, ita ce aka shigo mana ita yanzu. Yace wattakhadha qaumu Musa min ba'dihi, sai kuma mutanen Musa bayan ya tafi miƙati da mu, sai suka riƙe min huliyihim daga kayan adonsu, watan awarorin da suka aro, ijilan, sai suka sassaka, sai suka kera dan maraƙi jasadan lahu khuwar, gangar jiki ta dan maraƙi yana da ƙara, yana da ainihin watan ruri da yake fita a jikinsa, yana da sound yake fita a jikin, in ya shiga ta baki ya fito ta baya. Sai Allah ta'ala ya ce Awal alam yarau, shin ba sa duba su gani annahu la yukallimuhum, cewa wannan dan maraƙin baya iya masu magana, baya masu magana, wala yahdihim sabila, kuma baya iya shaida da su wata hanya.
Ittakhadhuhu, amma sai suka riƙi wannan ɗan maraƙi suka bauta masa, wa kanu zalimin, suka kasance masu zaluntar kawunansu. Walamma suqita fi aidihim.
ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين.
Walamma suqita fi aidihim, lokacin da ta bayyana ga hannunsu, bi ma'ana yanzu sun dawo kan hankalinsu. An gane? Sun dawo kan hankalinsu bayan Annabi Musa ya dawo. Sun gane cewa abun da suka yi ba daidai ba ne. Shirka ce bautar ɗan maraƙi da suka yi, shine su ƙiza fi aidihim, ta faɗa a hannunsu kenan, fahimta ta zo masu. Wara'u annahum qad dallu, suka lalle haƙiƙa su sun ɓata daga hanya. Qalu, sai suka ce la illam yarhamna rabbuna, har idan kuwa Ubangijinmu bai muna rahama ba, wa yaghfir lana, bai gafarta mana ba, lanakunanna minal khasirin, za mu kasance cikin mutane masu hasara. Walamma raja'a Musa ila qaumi.
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم؟ وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه. قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين.
To yanzu Annabi Musa, kamar yadda muka karanto a kissar, ya dawo daga miƙati, ya ɗauko allunan attaura da aka bashi. Ya ce walamma raja Musa ila qaumihi, lokacin da Annabi Musa ya dawo wa mutanensa, gadbana asifa, yana cikin fushi mai tsanani. Domin gadban shine cikin fushi, asifan kuma jiki yayi sanyi, shine sore kenan ko. Shi yasa Balarabe za ga standard Larabci sai ya ce ma ana asif, ka yi haƙuri, na baka haƙuri kenan, jikina ya sanyi na abin da na yi maka. Shine gadaban, cikin fushi, asifan kuma jikinsa ya yi sanyi na an bauta ma wani Allah. Kala, sai ce bi isa ma khalaftumuni min ba'di, kai tir da abun da kuka maye mani da shi bayan tafiyata. Yanzu bayan tafiyata sai kun ku bauta wa wani Allah. A ajiltum amra rabbikum, yanzu kuna kun gaggawa umarnin Ubangijinku ne kenan, kun kasa haƙuri har in dawo a ce kun zo kun bauta ɗan maraƙi. Wa alƙal alwaha, sai ya jefar da allunan. Kaga yanzu saboda ainihin damuwa da baƙin ciki na an bauta wani Allah, har ya manta littafin allunan attaura da ke hannunsa masu tsarki ne, ya jefar da su. Ashe kaga fushin an saba wa Allah yana isa ka yi abin da kuma shi ma saɓon Allah ne. Don inda mutum ba cikin fushi yake ba, laifi ne ka jefar da Alƙur'ani misali. Amma idan aka saba wa Allah ka jefar da Alƙur'ani, wannan ba za a kama ka da laifi, domin an san cewa an yi abin da ya fi ƙarfin abin da ka yi. Ya ce wa alƙal alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi, sai ya kamo kan dan wannan, suna da gashi, sai ya kamo kansa ya jawo. Ka san dama Annabi Musa ba wasa. Shi kuma Annabi Harun dama yan alallaba ne. Su Banu Isra'il har suna ganin sun ma fi son a ce Annabi Haruna na bisa ga Annabi Musa, don kullum Annabi Musa shi zai matsa musu. Amma yan Harun yan alallaba ne, don Allah ayi kaza, a bar kaza, a bar kaza. Ina fata an fahimta. Yace watan ya kamo kan ɗan uwansa, ya jurruhu ilai, yana mai jawo shi zuwa gare shi. Qalab na umma, sai ce ya kai ɗan uwana, kinda uwa ɗaya uba ɗaya ne fa, amma ɗaya zafi ɗaya sanyi, ba haka ake ba? Kuma kullum ana son irin wannan, a samu zafi a samu sanyi. In sanyi duka babu daɗi, in zafi duka shi ma ba zai yi ba. Amma a samu dama dama, a samu kuma mai matsawa. Kaga fadar Annabi akwai Sayyidina Umar, akwai Sayyidina Abubakar, ɗaya sanyi ɗaya zafi, to sai fada ta zauna lafiya. Amma in duk sanyi ne, to fa ƙasa za ta sanyaya ta lalace. In kuma akwai duk zafi ne, to kuma tsananin zai yawa. So idan aka samu masu duka, sai a samu masu yayyafa ruwa. Wannan shi ake so. To kaga Annabi Harun, Annabi Musa shine mai duka, shi Annabi Harun mai lallabawa. To shine sai yake cewa ya jawo shi ya ce yabna amma, ya kai kalabna umma, ya ce ya kai dan uwata, Innal qauma stad'afuni, inji Annabi Harun. Haƙiƙa waɗannan mutanen sun raina ni, sun raunana ni, ba su mai shi ni ba bakin komai. Na yi musu magana, na yi na yi, sun ƙi su bi umarnina. Wa kadu yaqtuluna ni, sun ma kusa su kashe ni akan nace dan me za su bauta dan maraƙi. Fala tushmit bi al a'da'a, ya kai dan uwana, kada ka kunyata ni gaban makiya. Dama suna gani na haka, kuma yanzu ka zo kuma bayan su tun tozarta ni, kuma ka ƙara tozarta ni. Sai to gashi na dan uwan nasa ma gashi na yana dukansa. Yace kar ka man haka, wala taj'alni ma alqawmi zalimin, kar kuma ka sanya cikin mutane azzalumai. Ni bana cikin wanda suke umarni, bana cikin wanda suka bauta dan maraki. Nayi iyaka ƙoƙari na, to dan me zaka sa ni cikin masu laifi? Sai ya ce me?
قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين.
Ƙala, sai ce rabbi ghfirli, ya Ubangiji, in ji Annabi Musa, ka gafarta man, wali akhi, da ni da ɗan uwana, wa adkhilna fi rahmatikum, ka shigar da mu a cikin rahmarka ya Ubangiji, wa anta arhamur rahimin, kai ne mafi rahaman masu rahama ya Ubangiji. Sai ya ce me?
إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين.
Innal ladhina ittakhadhu al-ijla, lalle waɗanda suka riki dan maraƙin nan suka bauta masa, sayanaluhum ghadabun min rabbihim, fushi daga wajen ubangijinsu zai fada kan zai same su, wa dhillatun fil hayatid dunya, kuma kaskanci a cikin wannan rayuwa ta duniya. To malamai sun yi saɓi menene kaskancin da ya same su. Kaga yanzu a Suratul Baqara an ne an gaya mana punishment da aka yi masu. Wa idh qala Musa liqaumi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bi ittikhadikum al-ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaykum innahu huwa tawwabur rahim. Annabi Musa ya ce ya ku mutane, kun zalunci kanku da wannan dan maraki da kuka bauta masa. To Ubangiji ya yi fushi da ku, kuma ya ce punishment naku shine ku kashe kanku, ku kashe kanku. Ma'ana wanda bai yi ba ɗan maraƙi ba, duk ko nawa ne su kashe wanda suka yi bauta ɗan maraƙi. Kuma ga mutane da yawa. To sai ka tarar a gida ɗaya wannan uwarsa ta yi bautar ɗan maraƙi, shi bai ba, wannan ubansa ya, wannan ɗansa ya, wannan ɗanta ya yi. Ya za a yi ka kashe uwarka? Abun ya tsananta, ya nauyi ga Banu Isra'il. Sai Annabi Musa ya sake roƙa masa alfarma a wajen Allah, ya Ubangiji a tausaya. Ce to tausayin da zan masa guda ɗaya ne, zan su je su samu wuƙaƙe da takubba da takobi, duk wanda ba su yi ba ɗan maraƙi kawai su riƙe wuƙaƙe da takobi. Zan sako tsananin duhu wanda ba kwa ganin komai, kawai ka yi ta sarawa. In ka ji ka sara, to wanda ka sara lalle ya yi bautar ɗan maraƙi. Wannan ma wata aya ce. In ka soki mutum ka je ka soke shi, to ya yi bautar ɗan maraƙi. Amma ba yadda za ka samu wanda bai yi bautar ɗan maraƙi ba, in ji Allah. Haka aka yi, aka sako duhu, suka shiga sara, kawai sai dai ka ji ka fille kan mutum yana wayo, yana ihu. Ko da ainihin aka waye gari suna ta wasa da takobin ba komai, sai Allah ya ce musu ka ce su tsaya haka. Suka tsaya. Ko da aka duba gaba ɗaya wanda suka yi bautar ɗan maraƙi ga sunan kwakwance sun mutu. To yanzu kaga ai ana cikin yanayi. To sai Allah ta'ala kuma cikin hikimarsa sai ya sake tayar da su. Aka tayar da su da ransu. Summa ba'athnakum min ba'di zalika, sannan muka ainihin tayar da ku bayan wannan bautar ɗan maraƙi, la'allakum tashkurun, ko da za ku gode wa Allah. To amma da aka tayar da su, ƙasƙancin da za a saka ma shine duk kayan da suka saka sai ya koma likkafani. Alaman dai ka je lahira ka dawo. So ba za ka ɓuya ba, ba wani ɓuya da za ka yi. Duk inda ka shiga za a gane ka cikin wanda lalle wanda ka ga shi ya taɓa wata ɗan maraƙi. Kenan ko jikokin da aka haifa suka tarar da ta ce kaga ka san me yasa ake sayar da wannan barka? Ai an kaskanta. Shi ne cewa zillatun fil hayatid duniya, da kuma kaskanci a cikin wannan rayuwar duniya. Kowa asirinka ya tono, ya san me ka yi. Ka leƙo ka dawo, ka je lahira ka dawo. Shine wa zillatun fil hayatid dunya. Ce wa kadhalika najzil muftarin, haka muke saka masu kirkire kirkire. Sai ya ce me?
والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور.
رحيم.
Wallazina amilu sayyi'ati, waɗannan kuwa da suka aikata ayyuka munana, thumma tabu min ba'daha, suka aikata munanan ayyuka na laifi, sannan suka tuba bayan wannan aikin da suka aikata, wa amanu, kuma suka yi imani na gaskiya, inna rabbaka, haƙiƙa Ubangijinka, min ba'daha, bayan wannan laifin da suka yi, lagafur, wallahi mai gafara ne, rahimun, kuma mai jin kai. Saboda lokaci a nan za mu tsaya insha Allahu. Gobe sai mu tashi wallan ma sakata an musal gadabu, mu ji menene kuma ci gaba da wannan kisa. Abinda muka karanta daidai, Allah ka ba mu ladar shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi kuskuren sa, Allah ta'ala ka gafarta mana. Damuwa ta malam kuma ya kuma kawo min mafita ta alkhairi da kuma bani miji na gari. Allah ta'ala ya yaye maki da yaye mana gaba ɗaya, ya baki miji na gari. Sauran yan uwa masu neman mazaje da mata, Allah ya ba kowa rabonsa mafi alkhairi. Jiya wata ta yi tambaya game da bin sallah daga masallacin kusa da gida. Malam, ni a ƙofar gidan da nake ake jam'i, sai nake bin su har hamsu salawat. To yanzu da azumi sai mata suke zuwa suna yin sahu a baya, amma ni na ci gaba da yi a gida. Ya matsayin sallata? Don sahu har ƙofar falo ana buɗe ƙofa, ni kuma ba na son wucewa ta wurin. To me zai hana ke joinin nasu? Asali ma bai kamata kina bin sallah daga cikin ɗaki ba, inda akwai provision na masallaci, tunda duk kusancin ki da masallaci bai kai na Aisha ba. Ita katangan masallacin ma da ke hagun masallaci, ɓangaren ɗakinta, window ke wajen. Window in ta leƙo ma tana ganin masallacin, duk abin da ake sai ta leƙo ta gani. In fact, in annabi mana ainihin itikafi, yakan sa kansa ta mai kumbin ya dawo da kansa. To kaga iyaka kusanci kenan. Amma in za ta bi jam'i, cikin sallah masallaci take zuwa. So don haka baki da sallah sai kin zo masallaci. Menene ma'anar mu'azzam? Mu'azzam ana nufin wanda Allah ya girmama shi, shine Ibrahimul Mu'azzam, watan wanda Allah ya ɗaukaka shi ya girmama shi. Na ga sunan bai zo a Qur'an ba kamar yadda Khalilun ya zo. Mu'azzam dai ma'anansa kenan. Kuma ɗan gidan annabi sallallahu alaihi shi ake kira Ibrahim Mu'azzam. A yi wa mata magana a ta sallama haƙƙi ne, idan ka tadda mutum ka yi mashi sallama. Don Allah mu riƙa yin koyi da sunna. Allah ta'ala ya ba su ikon gyara, da fatan sun ji. Ina iya yin kyau da kayan kyauta da kayan abinci na, abincin da nima aka bani sadaka, nima ina da lada? Ƙwarai kuwa kina da lada, wanda ya baki ma yana da lada, in dai baki da buƙatar su. Ko kuma ka saba gaida mutum, ran da baka yi ba sai ya banza da kai, yana jira sai ka gaida shi. Ko ya san ka yayi kaman bai san ka ba, ba shi da amfani. Mala, a yi ma mijina addu'a da yara na, Allah ta'ala ya shiryar da su gaba ɗaya, Allah ya biya mana buƙatunmu. Allah ya saka muku da alkhairi, amin. Da Allah malam, tambaya ta ita ce, ni da kuma addu'a nake ne ba. Ni ce na sai mashin a wani kamfani da suke delivery. To na saya kenan, aka shiga matsalar cash, cashless society kenan. Suka ce akwai matsalar network, saboda haka ba a taɓa bani ko sisi ba. Daga baya sai suka ce yanzu ba sa buƙatar mashin ɗin, daman Jumia suke so delivery kayan mutane, sai suke kai delivery na kayan mutane. Sai suka ce duk mai son a dawo masa da kuɗinsa ya yi magana. To na yi magana amma shiru. Da aka zauna meeting kuma abun da ba da aka haka aka tashi. Shine nake son ku yi mani addu'a, Allah ya karya basu, ya ba su ikon, to Allah ya ba su ikon biyan ki dai. Ubangiji Allah ya kwato maki haƙƙinki daga gare su, Allah ya sa su iya biyan ki kuɗinki na mashin ɗinki. Malam, ni na kasance mai son yin sadaka, amma ba ni da abun yi. Kina da shi, akwai tasbihi, akwai tahmidi, akwai takbiri, akwai murmushi ma sadaka ne. So ke ta murmushi, amma ba ga maza ba fa, kar ki je ki buɗe kiɗa. Murmushi sadaka ne. In kin ga yan uwanki mata sai ki masu murmushi. Namijin ma ba an ce ki ɗaure fuska ba, amma ba murmushin da zai maki mummunan fahimta ba. Eh, yana da kyau, shi ma sadaka ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce kuma to wannan ta ce idan aka karanta ayan sujada a tarawih, idan na yi sujadan zan iya yin du'a'ul mas'ala ko kuma azkar ɗin sujuda? Za ki iya kowace irin addu'a, ko du'a'ul mas'ala ko du'a'ul ibada ko azkar, duka ana yi. Ai mun karanta abin da Annabi ke karantawa, don haka ba azkar kawai ba. In kin iya abin da ke karanta ki karanta, in baki iya ba sai ki faɗi naki. Kuma ba dole sai da Larabci ba, duk da harshen da kika iya za ki iya. A hadisi an nuna sahun maza na farko ya fi falala, na mata kuma sahun baya shine ya fi falala. To malam, idan mace za ta bi sallah sai ta bar sahun farko, sai ta bar sahun farko kuma bai cika ba. To ai sahun mata daga baya kamata ya fara, shine sahun su na farko. Don haka idan an zo masallaci, sahun mata sai ya fara a ƙarshe, amma a bar gap na in mutane suka shigo za su iya wuce kewa, tunda kila gate ɗin shigo yana bayan ku. To sai ku saki gap na wanda in wata ta shigo za ta iya shigowa, sai a yi sahu na biyu ya zama shine a gaban ku, sahu na uku a gaban su, har a zo kusa da na mazan. Wannan shi ya kamata a yi, ba wai ta zo ta fara sahu kusa da maza ba.
In ba waje ɗaya ba ne kamar a nan shi sai ga wani ma.
Na'am.
In ba waje ɗaya ba ne, kamar ba waje ɗaya ba ne wannan to a wajen mata ne ga maza sama.
Ok. Idan kuma ainihin na sama ne, kin ga ba a da matsala. Idan suna da gallery wanda ke an keɓe mata wurin su, kin ga to babu matsala. Dama matsalan da ake fuskanta shine sahun, saboda yana kusa da maza, shi yasa ya zama mafi sharri na farkon su. Wanda yake nesa da maza ya fi alkhairi don saboda ba sa kusa da maza. Saboda in ana kusa da mazan, wani kila in ruku ma yana ile kuwa ta baya ga suwaye a da kaga an sa su a fitina. Ke ma in kika yi ruku in ba a yi sa'a ba, shaiɗan ya dinga riya maki waye wancan, waye wancan. Ba ana zuwa nan lokacin ba a yi ta gulma ba, ga mijin wancan can ɗan gajere, ɗan dogo, ɗan wane ne. Duk wannan wanda suke idan ba su daina ba, babu amfanin zuwan su tarawihi. Ƙara ki zauna gida da ki zauna kina gulma a cikin masallaci. Wannan ta ce, malam, da Allah a yi mana ƙarin bayani akan tawassuli. Shin in na yi tawassuli da wani aiki zai rage ladar aikin? Baya rage ladar aiki. Shi tawassuli bonus ne, ladar aikin kana nan, yanzu kana kuma son dalilin wannan aikin kuma Allah ya biya ka, ya biya ma wata buƙata. Sannan kowane aikin ibada ne zan iya tawassuli? Kowane irin aikin ibada, ba ma wai aikin ibada ba, kama ji tsoron Allah ka daina saba wa Allah, kana iya tawassuli da shi. Kin yi niyyar ƙarya kika fasa, sai ka ce Allah ka san zan iya ƙarya na fasa, Allah ka biya min buƙata. Shi ma tawassuli ne. Duk wani abu da yake na saɓon Allah, ka ji tsoron Allah a kansa, kana iya tawassuli da shi. Shin menene ya fi soyuwa, in yi ayyukan alkhairi don neman lada, sai in keɓe wasu don yin tawassuli? To ke kika sani, don da za ki zo, tun da suna da yawa sai ki zaɓi wanda kika zaɓa. In ma duka za ki bayar, shi Allah babu kaɗan a wajensa, babu mai yawa. Duk abin da ka kai shi ba girman shi, yana kallon zuciyarka ne ma dai takon yaya imaninka yake. Wannan tawassulin da ka yi sai fa an auna zuciyarka an ga yadda imanin yake. In tuba ce da gaske kake yi, in kuma aikin alkhairi ne kuma da gaske kake yi, kuma ka yi don Allah. May Allah pay you back with Firdaus. Amin. My husband was to get married again, but I don't want to share my husband with another woman. So I told him to divorce me. But I love my husband. You know, you don't love him. I love my husband so much. Shin, am I correct or not? If I am not, why? What am I supposed to do? Well, if you love your husband and Allah has decreed that he is going to get married, there is nothing you can do. First and foremost, remember Qadr. Remember the decree of Allah. Even if you go to Jibi da Gata da Nisa, not even Gobe da Nisa, any boka that you went to see, you go to see, he cannot stop that decree of Allah. So hand over your affairs to Allah and ask Him for the best. Put yourself in prayer. Oh Allah, I ask you to choose the best for me.
You don't even know what this amarya is going to bring to you. Allah knows best. Allah knows the secret. So just continue praying. Oh Allah, I ask you, if it's going to be good on our side, let it be. Then if it's going to be an evil on our side, oh Allah, change for a better. This is what is called istikhara. Now you are handing over your affairs to Allah, and Allah knows what is best for you. And that's my take. Please don't do anything foolish. Wannan ta ce a sa yaro na addu'a, lalura ta same shi, daga baya Allah ya yaye masa kuma ya raba shi da zafin zuciyan da faɗa da mutane. Ya samu sauƙin gama karatun shi ba tare da wata matsala ba. Allah ya sanya ya ok to ya samu, to Ubangiji Allah ya yi masa kuma ya ba shi ikon gama karatu ba tare da matsala ba. Ta ce Allah ya shirya da iyalanmu baki ɗaya, amin. Da Allah ina neman addu'a Allah ya shiryar da ni da iyalaina baki ɗaya. Allah ya shiryar da ke da iyalanki da kuma mu baki ɗaya. Da Allah a taya ni da addu'a Allah ya bani miji mai kuɗi, mai tausayi, mai tsoron Allah, wanda zai kula da ni sosai. To Allah ya baki, Allah ya baki. Alamis, ko akwai kuɗi? Ina kuɗi? Allah ya baki. Iyakar mu kenan ko ba shi kenan ba? Mai iko ne akan komai, amma dai abin qualities sun yawa. Malam, ka ce duk musulmi in dai yayi zunubi Allah zai iya yafe mai duka zunuban da nashi, ko ma ni ne ban ji da kyau ba. Na ce duk musulmin da yau Allah laifi, Allah na iya yafe masa. Ba wani zunubin da ya fi ƙarfin Allah ya gafarta shi. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Yace ka gaya wa bayina da suka zalunci kawunan su da zubi, kar su yanke tsammani ga samun rahmar Ubangiji, yana yafe zunubai gaba ɗaya, yana gafartawa gaba ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim. Amma ka'idan da Allah ya saka, wa anibu ila rabbikum wa aslimu la, in kun tuba ku koma zuwa ga Ubangiji, ku miƙa wuya zuwa gare shi, min qabli an ya'tikum al'azabu thumma la tunsarun, gabanin azaba ta zo maku. Yace kuma wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, kuma ku bi mafi kyawu abin da aka saukar da gare shi zuwa ga Ubangiji daga wajen Ubangijinku. So condition shine in ka tuba ka koma wa Allah, ka bi dokokinsa, shikenan sai a zauna lafiya. Amma ba tuba mazuru ba, ka yau ka yi kuma gobe ka koma, ba a son wannan. Allah ya ba mu ikon tuba ta gaskiya. Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Yace akan malam, kanwata to ce ta ce ba ta son yin sallah kuma tana sata, sai kuma da izinin Allah ta tuba a cikin azumin nan, tana ƙoƙarinta ta daina. To malam, zai yafi zai ya kai mata tunda zai yafe mata? To a yi rubutun ne. Zai yafe mata tunda na ta gane, zai yafe mata. Ila abin da ya rage haƙƙin jama'a shi wannan, ko dai na farko in abun na nan a maimma da masu shi kayansa, kayan satan. In kuma baya nan akwai halin a biya su, a biya su. Idan mutunci ne nasu ko gulma, a jebi su yafe. Idan babu halin a biya su, a nemi su yafe. In duk wannan bata samu ba, to sai ta yawaita aikin alkhairin da ranar kiyama a ɗauka a biya su ta huta. Allah ya sa mu dace. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك إليك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يسر فلا تعسر. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اجعلنا ومعنا وإننا جيلا نحيبا الربانية كجيل الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.